والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 28 ga watan Zulhijja, watan 12 a shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan 1 shekara ta 2006 miladiya. Darasin da ya gabata mun tike ne a ƙarshen babin da yake magana dangane da yin fushi lokacin da aka keta alfarma ta shari'ar musulunci. Wato ya kamata musulmi ya nuna fushinsa lokacin da duk aka keta wata alfarma ta shari'ar musulunci, ta wata doka cikin dokokin musulunci. Yau kuma za mu tashi babu amri wulatil umuri birrifqi bi ra'ayahum wa nasihatihim والشفقة عليهم والنهي عن غشهم والتشديد عليهم وإهمال مصالحهم والغفلة عنهم وعن حوائجهم. Wannan shine babin da za mu tashi, kuma darasin mu kenan na 80 da 84 ko da biyar? 84, wato darasi na 84. Babu amri wulatil umuri bil rifqi, babun da yake magana dangane da umartar majibunta lamari bil rifqi, su zama masu tausayi, bi ra'ayahum, ga talakawansu, wa nasihatihim, da kuma jajircewarsu wajen maslahar talakawan nasu. Kada mu ɗauki nasiha da sunan wa'azi. A'a, nasiha shine mu'amalantar talakawan da nufin gyara gare su, gyara ta fuskar addinin su, gyara ta fuskar duniyarsu. Wannan ita ce nasiha. Ka mu'amalance ni da kyakkyawan nufi, kana son alkhairi na mai alaka da addini ko mai alaka da duniyata. Ni ma in mu'amalance ka da kyakkyawan nufi, ina mai son alkhairi gare ka cikin abin da ya shafi addinin ka ko duniyarka. Wa shafaqati alaihim, da kuma dai jin tausayi ga su talakawan. Da arrifqu da ashafaqa duk ma'anarsu ɗaya, sai dai arrifqu tausayi a aikace, in yi abin da zaka fahimci ina tausayin ka, amma ashafaqa tausayin zuci. To ai sai an ji na zucin sannan gaba ta yi aiki. Wallahi an ghishi, da wato babin kuma ya ƙunshi yin hani dangane da yi wa talakawa algushu, shine cutar talakawan da zalunta su ta kowane irin nau'i, in ka zanto ɗaya daga cikin majibinta lamarinsu. Wata tashdidi alai wallahi an ghishihim, wato hani dangane da yi musu algushu, wa tashdidi alaihim, da tsananta musu, wa ihmali masalihihim, da rushe maslaharsu. Wato an hana shugabanni su yi wa talakawansu algushu ko su tsananta musu, wato kenan su zalunce su, su kuntata musu, su sa rayuwarsu cikin halin kakanika yi. Wa ihmali masalihihim, ko rushe maslahar talakawa, wal ghaflati anhum, ko ma gafala gabanin talakawa. Ya zanto shugaba yana shugabanci amma babu ruwansa da abin da ke damun mutane. Shi kawai abin da ya sa a gaba yake so ya cimma nasara a duniyarsa, shi ya sa a gaba, amma mai talaka suke ciki ba abin da ya dame shi. In ga ya hana idan barci, ba wai tunani yake ba dangane da gyaran titi, gyaran firamare, gyaran sakandare, gyaran asibiti, tabbatar da tsaro, ba wannan ne ya hana shi barci ba. Shi yana tunanin menene abin da zai tabbatar da maslaharsa, business ɗinsa, kwangilarsa, kasuwancinsa, tazarce ɗinsa, ya zarce, shi ne kawai abin da ke gabansa, ba abin da ya shafi sai talakawa. Hawaijihim, da kuma gafala gabanin bukatun talakawa. Wato wannan babi zai karantar da waɗannan al'amura. Kun ga al'amari na farko, jin tausayin talakawa, yi musu nasiha, tausasa musu har a zuci. Al'amari na biyu fa, rashin yi musu algushu, rashin tsananta musu, rashin rushe maslaha su, kar ka zama mai gafala ga barin su ko bukatun su. Qala Allah ta'ala: waqfid janahaka lil Wa qala ta'ala inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul shu'ara ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce waqfid janahaka lil mu'minin, ka sassauta fuka-fukanka liman ittaba'aka, ga wanda ya bi ka minal mu'minin, cikin mu'minai. Waqfid janahaka, ka sassauta fuffukenka liman ittaba'aka, ga wanda ya maka biyayya minal mu'minin, cikin mu'minai. Abinda wannan aya take nufi, ka zama mai tawazu da kaskantar da kai ga dukkan mu'mini, ga dukkan wanda ya imani da Allah ya bi ka, ya yarda da dokar da ka zo da ita a matsayin ka na manzo. Wato kenan wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowane sarki ya yi wa talakawansa, kowane hakimi ya yi wa talakawansa, kowane shugaba na ƙaramar hukuma ko gwamna a jiha ko shugaba a ma'aikata ya zanto mai kaskantar da kai ga waɗanda suke bin shi cikin mummunai, ba ya zanto mai nuna musu girman kai ko kafafa ko mulki ko kasaita ko cika da batsewa ba. Tunda duk sarautar ka ba ta kai sarautar manzo sallallahu alaihi wa sallam ba, don mukamin ka bai kai nashi ba, amma ya Allah ya yi umarni a gare shi ya zanto mai kaskantar da kai, mai tawazu ga sahabbai da suke tare da shi. To ashe kai ne min babu aula ka zanto mai kaskantar da kai da tawazu ga dukkan waɗanda suke tare da kai. Don Allah ya ce liman tabaka minal mu'minin. Sai kuma wannan yana ana bambancewa wajen mu'amala tsakanin kafiri da mummuni. Shi mummuni za ka yi masa, za ka kaskantar da kai gare shi, saboda abin da yake ɗauke da shi na imani a cikin zuciyarsa abu ne mai tsada, abu ne mai daraja. Dan wannan za ka zama mai tawazu a gare shi. Amma kafiri ba za ka yi masa wani tawazu ba. Ba wani tawazu da za ka yi wa kafiri, musamman kuma in kai shugaba ne, in kai wa kafiri tawazu sai wannan ya nuna kaskantuwar musulunci din tunda kai musulmi ne, sai wannan ya nuna ɗaukakuwar kafirci tunda shi kafiri ne. In shugabanka ne shi, kamar kai kana gwamnati yana shugaban kasa, ko kai kana darakta a ma'aikata shine minista, kaga shine a sama da kai, wannan ya zama shugabanka ne shi. To a nan gurin za ka masa biyayya ta shugabanci, amma biyayya da ba za ta zubar da izzar ka ba ta musulmi. Kar ta zubar da izzar ka, kar ka zanto dan fada, kar ka zanto a'a, biyayya ta aiki gurgurda yadda aiki ya tsara, amma ba wai kaskantuwa ba ta yadda zai gane ka zama wata karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Kar kai haka, in ka haka ka wulaƙanta kanka, ko baka kyauta wa musulunci ba, baka zama hakikanin wakili na addinin musulunci ba inda kake. Wa qala ta'ala inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Kuma wancan aya da kamar yadda na faɗa, waqtul janaha tana nufin kaskantar da kai, domin aljana a larabci na nufin fuffike. To dan adam ka ai baya da fuffike, shi yasa jumlar gaba ɗayan ta abin da take nufi tawazu, amma ba za ka fassara ta da ɗaiɗaikun ma'anar ta ba. Ka sassauta fuka-fukanka ga wanda suka bi ka cikin mummune. To ai dan adam baya da fuffike. To sai malamai suka ce kinayar ta larabci ita ce, wato tsuntsu kullum yana jin a sama yake, musamman in ya daga fuffukensa alamar yayi ne, yayi sama kenan. In ya sassauta alamar yayi ne, ya dawo ƙasa. To kai ma ma'ana kar ka yi hali irin na tsuntsu ka daga fuffuke, dan idan ka yi ka nuna ka tashi sama duk kowa a ƙasa yake, kai kaɗai ne ɗan adam, sauran ƙasa ce, taka su za ka yi kauce. Kar ka yi haka. Amma in ka sassauta fuffuke ma'ana ka yi me, ka yi ƙasa kenan, baka ɗaukaka kanka ba a kansu. Ka ƙyale su su baka girma dan kai shugaba ne, amma ba kai ka rinka nuna girman da jin girman a jikinka ba. Ina fatan kun fahimta. Don wannan sai suke fassara ayar a wani wuri da ba wannan ba, da Allah madaukakin sarki yake magana akan biyayya ga iyaye, ya ce waqfid lahum janaha dhulli min ar-rahma, da Allah ce ka sassauta fuka-fukan kaskantar da kai gare su su iyaye. Sai suka ce wannan na nufin ka faɗi ka durƙusa ke. Wannan fassarar babu ita a dukkan wani malamin tafsiri na duniya. Kawai malamai ne a Hausa suke bankara ayar a haka dan su ɗaure wa durƙuso da ake wa iyaye ko shugabanni gindi, su ce shi ma yana da mahalli cikin Qur'ani ko hadisi. To amma inda za ku san kaskantar da kai ake nufi ba dukawa ba, can Allah ce waqfid lahuma, su iyaye kenan, a nan kuma sai shi da manzon Allah waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. In sun fassara ta da durƙuso a can wurin, to a nan kuma da me za su fassara ta? Ya kamata ita ma su fassara ta da durƙuso.
In suka fassara ta da durƙuso a nan, suna nufin Allah ya ce da annabi duk wanda ka gama da shi cikin mummune ka faɗi ka ga yadda shi. To haka annabi yi kaga ya zama kuskuren fassara, ba daidai ba ne. Da haka idan mutum ya tashi fassara aya, sai ya nemi fassara ta a cikin littattafan tafsiri da suke bayanin Qur'ani. An fara wallafa akan Alqur'ani da rubuta ma'anoninsa tun lokaci mai tsawo da ya wuce baya a tarihi, tun karni biyun farko, tun karni ukun farko na musulunci. To sai mutum ya nemi littattafai da aka fassara Alqur'ani nan tun shekara 1000 suna nan a rubuce, ba a Kano ba, a Arewa ba, a Kaduna ko a Sokoto ba. Shikenan sai mutum ya gani mai malamai suke, kuma ya zanto yana da wadataccen harshen larabci. Amma kawai mutum ya fassara ayar Qur'ani da abin da ya ga dama, wannan ganganci ne. Allah tsare mu.
Amin.
Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana yin umarni da adalci kuma yana yin umarni da ihsani wa ita'i dhil qurba, da bayar da haƙƙi ga ma'abucin kusanci. Ma'abucin kusanci, wa ko kani, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan wa ɗan wan mahaifi ko ɗan ƙaninsa ko ɗan yar mahaifiya ko ƙanwarta. Wa yanha 'anil fahsha, Ubangiji yana yin hani dangane da alfasha. Alfahsha shine dukkan abin da yake da muni cikin magana ko aiki, da abin da mummuna ne a mizanin shari'a da mizanin lafiyayyen hankali, to shine alfasha. Wal munkar, da abin da shari'a ta ki, wal baghi, da zalunci, duk Allah ya hana waɗannan. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun, Allah na umarni a gare ku ko kwa zama masu ɗaukan wa'azi, yana yi muku wa'azi ko kwa zama masu ɗaukan wa'azi, masu tuntuntuni wajen gane hanyar shari'a don ku bi da kuma hanyar da ba ta shari'a ba don ku kauce mata. Abu uku Allah ya umarni da shi. Na farko adalci. Kaga wannan na nufin dukkan wani shugaba ya zanto mai adalci ga mutanensa. Sannan kuma ihsani, ihsani kyautata wa mutane, wato ba tare da kuntata musu ba. Kaga maganar jin tausayin talakawa din ya shigo ciki. Sannan ita ya zulqurba, bai wa dukkan wani ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. To kuma sai Allah ya hana abu uku. Abu na farko alfasha, abu na biyu almunkar, abu na uku albaghi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. An karɓi wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsara da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum, kowannen ku, ku mutane, ra'in kamar makiyayi ne shi dangane da abin da yake shugabanta. Wa kullukum, kuma kowannen ku, mas'ulun an ra'iyati, abin tambaya ne dangane da abin kiwonsa da aka bashi. Kowane ɗaya daga cikin ku kamar ɗan gadi ne, an bashi wani gadi an ce tsare kaza, kuma za a tambaye shi gadin da aka bashi. Kowanne daga cikin ku kamar wanda aka baiwa ajiya ne, kuma za a yi masa tambaya dangane da ajiyar da aka bashi, ko an bashi tsaro ko an bashi kiwo. Duk inda ka fassara cikin wannan yayi. Sai manzo Allah ce al-imam ra'in, al-imam wato shugaba. Idan an ce al-imam, akwai al-imam al-a'zam, wato shugaba na gaba ɗaya. Malamai na kiransa al-imam al-a'zam, suna nufin shugaba na gaba ɗaya, kamar halifa cikin halifofin musulmi wanda yake shugabantar wato gaba ɗaya ƙasar musulmi, to yana ɗaukar ma'anar al-imam. Sannan kuma akwai al-imam fi wilayati, shugaba a walicin da aka bashi, a daidai da'irar da aka bashi, wanda ba shi ne shugaba na ƙasar musulmi gaba ɗaya ba, amma an danka musu wani wuri don ya kula da wannan wurin, to shi ma ana kiran shi da suna shugaba. Sannan kuma akwai shugaba a cikin gidansa, shi ma wani lokacin ana kiransa da suna shugaba. To amma a nan wurin idan mun lura da hadisin, yana ɗaukar ma'anoni ne na guda biyu. Shugaba wanda yake kamar a matsayin halifa na al'ummar musulmi na duniyar musulunci gaba ɗaya, kamar amirul mu'minin, to wannan Imam ne. Ko shugaba a Daidai wilayarsa, daidai walitakar da aka bashi. Kamar shi Amirul Mu'minin ya naɗa ka shugaba a wani ɓangare daga cikin ƙasar shi. Amirul Mu'minin ya naɗa ka gwamnansa a wani ɓangare na ƙasarsa. Ina fata an fahimta. Tun daga ko da lokacin halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da halifa ke Madina, to za ka samu suna da kuma shugabanni na shiya shiya na garuruka. Akwai shugaba a Iraki, akwai shugaba a Basra, ko kace akwai shugaba a Basra, akwai a Kufa, akwai kuma shugaba a Makka, wanda kamar shine mai kulawa da Makka ƙarƙashin jagorancin wancan halifa na sama. Har da daular musulunci ta yi faɗi, akwai shugaba a ƙasar Sham. Amma dukkan su suna biyayya ga halifa na sama. Shi ke da ikon ya sa shi, shi ke da ikon ya cire shi. Zai iya nada wanda ya ga dama, zai iya cire wanda ya ga dama. To kowane ɗaya daga cikin su ana kiransa da suna Imam. To sai dai a cikin su kowa ya san wanda ya fi girma shine khalifa ko amirul mu'minin. Amma wancan wanda yake al-amiru fi wilayatihi ko al-imam fi wilayatihi yana da wani nau'i na shugabanci, amma a daidai inda yake. To kowanne daga cikin su ra'in makiyayi ne. Shi shugaba a duk faɗin ƙasarsa ta al'ummar musulmai, shi ko shugaba a shiya, a ɓangaren shiyarsa ko da'irar mulkinsa. Mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye shi dangane da kiwon da aka bashi na daidai da'irar inda yake mulki. Kamar yanzu a nan gurin shugaba a jiha, kaga shi ne gwamnan jiha gaba ɗaya. To sannan kuma akwai shugabanni a shiya shiya, ma'aikatu na gwamnati adadi kaza suna da kwamishinoni, kaga kowane kwamishina shine shugaba a wannan. Sannan kuma akwai waɗansu wato hukumomi na gwamnati wanda ba ƙarƙashin ministries suke ba, wato kamar suna da wani ɓangare na cin gashin kansu. An fahimta ko? Kamar a ce ga wata hukuma kamar board, ko ga wani commission kamar commission kaza da sauransu. To za ka samu su ma suna da daraktocinsu ko shugabanninsu da aka naɗa musu. To kaga kowane ɗaya daga cikinsu abin tambaya ne dangane da da'irar da aka naɗa shi mulki a kai ta. Yadda shi na jihar za a yi masa tambaya game da jiharsa gaba ɗaya, to wancan na ɗan tsokokin kamar kwamishina a ma'aikatarsa, wani darakta a ma'aikatarsa ko manajin darakta a ma'aikatarsa, to shi ma za a yi masa tambaya a wannan da'irar mulkin nashi. Don shi mai umarni da hani ne a wannan da'irar mulkin tashi. Sannan an ba shi wani hurumi na ya yi horo idan mutum ya yi ba daidai ba cikin ma'aikata na ƙarƙashinsa, na idan mutum ya yi zalunci, na idan mutum ya yi ƙin aiki, na idan mutum ya keta alfarmar aiki, duk yana da wani abu wanda ƙa'idar aiki ta bashi na ya ɗauki horo idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, ko kuma ya ƙara mutum matsayi idan mutum ya cancanci a ƙara masa matsayi din, ko a rage masa in ya cancanci a rage masa matsayi. To sai an tambayi mutum dangane da wannan da'irar inda yake yin aiki. Iyakacin wurin inda kake aiki idan ka tsare kai ka riga ka fita. Ɗaya wancan wurin Allah ba zai tambaye ka ba dan bai shafe ka ba. Ɗaya wancan wurin Allah ba zai tambaye ka ba dan bai shafe ka ba. Amma shi na jihar gaba ɗaya sai an tambaye shi game da dukkan jiha. Kamar da shi kuma shugaban kasa za a tambaye shi game da dukkan ƙasar gaba ɗaya. Kaga adadin yawan mutanen da kake mulki shine adadin daɗewa da za ka yi kana ansa tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kun ga abin ba ƙarami ba ne ba. To kamar haka kuma ko da magidanci wanda yake da mace ɗaya da ya'ya huɗu, biyar, shida, bakwai baya daidai da mai mace biyu da ya'ya 10 nauyin da ke kansa. Wanda ke mai mace biyu baya daidai da uku, ga kuma yawan 'ya'yan da sun kai 13 ko 15. Wanda yake da mace uku baya daidai da mai mace huɗu wanda yake da 'ya'ya wajen 20, 20 da wani abu. Kowanne irin nauyin da yake kansa ya tsara na ɗan uwansa kenan. Wato gwargwadon nauyin da ke kanka, gwargwadon yawan tambayar da zaka ansa a gaban Allah, tunda Allah ya ce wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahlihi. Magidanci namiji ra'in fi ahlihi, dan kiwo ne shi dangane da ahalinsa, iyalinsa. Idan an ce ahal, ko da mace ɗaya ce ta zama ahal. Idan mutum ya tozarta haƙƙinta, cinta, shanta, suturarta, wurin kwananta, haƙƙinta na kwanciya, idan mutum ya zo ya tozarta ɗaya daga cikin wannan, sai Allah ya tambaye shi ranar tashin kiyama. To balantana kuma ahal idan ya zanto ta haihu, balantana ahal ya zanto ba ɗaya ba ce ba, biyu ne, kowace tana da 'ya'ya, kowace tana haihuwa uku ne, ga ahaliya ɗin tana girmama ke. Da'ira ta ahal tana samun faɗi kenan. To kowanne sai an tambaye ka, wato kuma.
Tambaya iri biyu za a yi maka. Tambayar da ta shafi rayuwarsu, ci, sha, sutura, wurin kwana, da haƙƙinsa na kwana, ita matarka haƙƙinta na kwana, haƙƙin saduwa. To sannan kuma sai tambaya ta ɓangare na biyu shine tambaya dangane da addininta ko addinin su ya'yan ko tarbiyyarsu. Yadda ka kosar da su daga yunwa, ka tufatar da su daga tsiraici na tufafi, to kuma ya kamata ka kosar da zukatansu da tarbiyyar addini da koyarwar addini da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tariha-tarihai nagartattu na musulunci. Kar ka bar su a hannun kafofin watsa labarai, kar ka bar su a hannun jaridu, kar ka bar su a hannun talabijin, kar ka bar su a hannun tauraron dan adam. Kar ka ƙyale su da kawaye, kar ka ƙyale su da kaɗe-kaɗe da wake-wake. Don idan duk yadda ka kula da wancan haƙƙin ci da sha da sutura da motar hawa, amma kuma ka ƙyale wannan ɗaya haƙƙin, sanin Allah, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin hukunce hukuncen addini, sanin tarbiyya ta gari, to ka cuce su kenan, kuma sai Allah ya tambaye ka kai ranar tashin kiyama. Don wancan bai kai wannan muhimmanci ba. Kula da addini ya ɗara kula da ci da sha muhimmanci. Kowannen su wajibi ne, amma wajabcin wannan ya fi tsanani sama da wajabcin wancan. Wanda ka tozaltar ta fuskar ci da sha, kila in bai samu ba a wajen ka zai iya samu a wajen wani. Kila rashin ci da sha ɗin nan illa zai masa illa ko shakka babu, amma ba ta kai illar da rashin addini za ta yi masa ba. Rashin ci da sha zai tozaltar da shi a rayuwar duniya, amma rashin addini zai tozaltar da shi ko ya tozaltar da ita ne a rayuwar lahira. Sai zanto ɗanka ya ci ya sha ya more ya sa abin da yake so, ƴarka ta ci ta sha ta more ta ɗaura tufafin da take so na alfahari ta burge kawai, amma kuma ƙarshe a ranar tashin kiyama me ya sakamakon ta ko me ya makomanta ko me ya makomarsa. Wannan kuma yana komawa zuwa ga irin tarbiyyar da kai wa ɗan naka da irin ilimin addini da ka sanar da shi. Ina fatan mun fahimci wannan. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Mace a bar tambaya ce dangane da gidan mijinta. Abinda ake tambayar mace dangane da gidan mijinta, na farko shi mijin kansa ta zama mai kula game da shi, kula da abincinsa, dan in ya kawo abinci ita ce za ta gyara, ta gyara da kanta ko ta umarni a gyara, ta dafa da kanta ko ta umarni a dafa, kula da tsaftar gidan, kula da 'ya'yansa, sawa'un 'ya'yan da ita ce ta haifa tare da mijin ko 'ya'yan da wata ce ta haifa cikin matansa, tana nan ko ba ta nan. Amana ce Ubangiji da Allah ya danka hannun ki, ke mace ki kula da 'ya'yan mijinki ko da baki kika haife su. Sannan kuma wajibi ne ki kula da dukiyarsa. Idan an ce dukiya, duk abin da ya shafi abin da yake mai kima, tun daga kan abinci har kan tufafi har kan kuɗi har kan gaba ɗaya gidan, ya kike gudanar da gida. Mace ita ce manaja a cikin gida, ita take kula da komai da komai. Al-idaratu manziliya fi yadiha, gudanar da gida a hannun ta yake. Daidai da kan famfo yaya kike murɗa shi ko ya kike bari a murɗa shi, daidai da wutar lantarki ya kike sarrafa ta ko ya kike bari a sarrafa da ita a gaban ki, daidai da shimfiɗa, daidai da kujerar zama, kowane irin abu sai an tambaye ke da ke gudanar da shi. Dan ba miji ne zai tsaya ya ga cewa kuma komai na cikin gida ya kula da shi ba, haƙƙinsa ne ya kawo duk abin da ake buƙata, zai taya ki a lokacin da yake, amma idan ya fita ba, ke ce za ki ce ai kaza ko a bar kaza, in za a lalata kaza ki hana, in an murguɗe kaza ki faɗa, in za a wulakantar da kaza ki hana, in za a wulakantar da abinci, za a wulakantar da sutura, duk ki hana. Wata na'ura da ake amfani da ita cikin gida ki tsaya ki ga an kin kula da ita ta hanyar da ta dace. Wannan duk haƙƙin ya mace ne. Ra'iyatun fi baiti zawjiha, a bar tambaya ce dangane da gidan aurenta, me yake cikin gidan, ita a bar tambaya ce. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, za a tambaye ta dangane da wannan kiwon da Allah ya bata. Wal khadim ra'in fi mali sayyidi, yaron gida shine al khadim. A da can akan ce bawa, lafazin al khadim yana ɗaukar ma'anar bawa, yana ɗaukar ma'anar yaron gida da yake aiki ko da ba bawa ba. Sannan kuma lafazin al khadim yana gaskatuwa akan mace, yana gaskatuwa akan namiji. Ba ka buƙatar dan mace sai ka ce khadima, ka kawo ta utani. Khadim din ya shafi mace ya kuma shafi namiji. Wal khadim ra'in fi mali sayyidihi, yaron gida mai aiki abin tambaya ne dangane da dukiyar ubangidansa. Direba abin tambaya ne dangane da dukiyar mai gidansa, motarsa, ya yake tuka ta, ya yake sarrafa.
Ya yake kula da ita? Gyaran gida, mai kula da kayan abinci, abin tambaya ne dangane da wannan. Mai gadi, abin tambaya ne dangane da wannan. Wa mas'ulun an ra'iyati. Sai manzo Allah ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya cike da kalmar da ya fara da ita. Abinda malamai ke cewa fazlaka. Fazlaka a cikin larabci ko a ilimin balaga, bayan ka buɗe abu filla filla sai ka koma daga ƙarshe ka dunkule shi dan a fitar da sakamako. Kowannen ku ne ɗan kiwo ne. Bayan manzo Allah ya rarrabe ya ce shugaba za a tambaye shi dangane da shugabanci, magidanci, matar aure, yaron gida, sai kuma ya sake dunkulewa ce kullukum, ko dai wannan fazlaka ne kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Ya'la Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. An karɓo hadisi daga Abu Ya'la, shine Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu, Allah shi kare da gare shi. Ma'qil ibn Yasar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ji manzon Allah tsara da musu tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kula yana cewa ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyya. Ba wani bawa da Allah zai bashi kiwo na wani abin kiwo. Malamai suka ce ra'iyya kaga ba alif da lam a ciki. Kowane irin nau'in abin kiwo, ko mun girman sa ko mun kankantarsa. Ya iya zantowa abin kiwon da aka baka takaitacce ne. Kai da mace ɗaya ko haihuwa ba ku yi ba, kaga abin kiwo ne Allah ya danka a hannunka. Kai da iyalin gidanka masu yawa, kai da gundumar da kake hakimci, kai da garin da kake shugabanci, kai da jihar da kake mulki, kai da ƙasa da kake mulki. Ba dai wani bawa da Allah madaukakin sarki zai bashi kiwon wani abin kiwo ya mutu yau mai mutu, ya mutu a ranar mutuwarsa shi wannan bawa, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algushu ga abin da aka bashi kiwo din, yayi sakaci da shi, bai kula da shi ba, yana mai ha'inci da kiwon da aka danka masa, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta masa shiga aljanna. Dukkan wanda Allah ya biyo kiwo ya tozalta abin da yake kiwata din, to Ubangiji ta'ala zai shigar da shi, ya haramta masa shiga aljanna ranar tashin kiyama. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Don Allah idan mutum ya san wannan hadisin kuma yana kimanta abin da ya fito daga bakin manzon Allah na zance, shugabanci har wani kayan lagwada, kayan morewa ne da mutum zai kokowa a kai, bayan ya samu ya ce sai ya daɗe, sai ya zarce, sai ya maimaita, sai ya yi kaza. Idan mutum ya san wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kalli alaƙar shi da talakawan ko aiki gare su, dan Allah mutum zai burin ya ce sai ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falam yafutha bi nusuki. Ba wani bawa da Allah madaukakin sarki zai ba shi kiwon wani abin kiwo, falam yahutha bi nusuki, bai kula da gyaran wannan abin kiwon nashi ba, nasihar ta ba, lam yajid ra'ihatal janna, to ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim, ma min amirin yali umural muslimin, ba wani shugaba yali umural muslimin da zai jibinci lamurran musulmi, thumma la yajhadu lahum, sannan baya ƙwazo dan su, ƙwazo da hana ido barci da aiki lilis dan su, wa yansahu lahum, baya kyautatawa a gare su, illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, face sai bai shiga aljanna tare da su ba. Dukkan wani wanda ya shugabanci al'ummar musulmi, kar ku manta na kar ka samu shugabanci ko na sama ko na ƙasa, in dai musulmai ne ka jibinci lamarin su kuma ya kasance ba ka yi ƙwazo na kyautatawa da sauke haƙƙin da ke kanka ba game da su, to in sun tashi shiga aljanna kai banda kai a ciki, saboda ka cuce su, ka zalunce su. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول في بيتي هذا. An karɓo daga Ummu Aisha, Allah shi kare da gare ta, Tace na ji Annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana faɗa a wannan gidan nawa, a wannan ɗakin nawa, yana cewa: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani lamari cikin al'amarin al'ummata, fa shaqqa alaihim, sai ya tsananta wa al'umma, ya sa su cikin kunci, saboda ya sace dukiyarsu, saboda ya danka su a hannun wanda zai cuce su, saboda ya yi sakaci game da su, ba wai abin da za a yi aikin ba ne babu, an ƙi yin aikin ko an danka a hannun wanda kafin a bashi an san ba zai yi ba. Fa shaqqa alaihim, ya musguna musu, fashquq alaihi, ya Ubangiji ka musguna mishi. Haka manzo Allah ce. Ya matsanta musu, ya Allah ka matsanta mishi. Shaqqa alaihim din kenan. Ya wahalar da su, ya Allah ka wahalshe shi. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda da ya jibinci wani abu cikin lamarin al'ummata, farafaqa bihim, sai ya ji tausayin su. Farfuq bihi, ya Ubangiji ka ji tausayin shi. Sai ya bi su a sannu, ya Ubangiji ka bi shi a sannu. Sai ya kula da su, ya Allah ka kula da shi. Kaga a nan gurin duk wanda yake shugabanci hanya ɗaya ce zai bi Ubangiji ta'ala ya ji kansa, ya ji tausayin shi, shine yi mai ya ji tausayin talakawansa. To shi kuma jin tausayi na talakawa ko jin tausayin wanda ke ƙarƙashin ka, a baki ne? A zuci ne kaɗai ka ji kana ta jin tausayin su? A baki ne ka tara yan jarida ka faɗa? A menene? A aikace. A zuci a samu haka ne, a baki in ka faɗa haka ne kuma da abin da zuciya ta kunsa da abin da harshe ya faɗa, aiki ya gaskata su. Amma duk yadda zuciya ta ƙunshi tausayi, baki ya furta, kila haka hada da rantsuwa, idan aiki ya karyata ka, ya tabbata kai makareci ne, ba mai jin tausayin talakawa ba ne. Amma ka aikata talakawa su gani, ka aikata su gani, wannan shine hakikanin abin da ke nuna jin tausayin talakawa. To kun ga abin ba ƙarami ba ne ba. Da haka duk wanda yake cikin nan gurin mu, kafin mu tuna wanda suke sama da mu, ya tuna adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin sa. Matuƙar kana jibintar wani abu na lamarin musulmi, wanda yake da rumfa a kasuwa, yara nawa ne a ƙarƙashin sa, yaya haƙƙinsu a hannunsa, yana fita kan kari ko yana makalewa ko yana cijewa ko yana cutar su? Wanda yake da iyali, ya yake gudanar da iyalinsa, gidansa, yaya haƙƙin matansa da 'ya'yansa a kansa? Shin 'ya'yan yana yin adalci tsakaninsu, tsakanin wancan da wancan, ko yana zalunci a tsakaninsu, ko yana fifita 'ya'yan ɗakin wance akan ɗakin wance a gidan da yake mace ce sama da ɗaya? Dole mutum ya wannan tunanin shi kansa a karan kansa. Sannan ka fita daga gida ka kalli unguwa, sannan ka kalli karamar hukuma, sannan ka kalli jiha. Dole ne kowane ɗaya ya kalli cewa hadisan da shi suke kai tsaye a daidai da'irar da yake shugabanci. Tunda manzo Allah yana magana akan man waliya min amri ummati shay'an. Malamai suka ce shay'an ɗin nan ai na kira ce, man kuma shartiyya ce. Na kira kuma fi siyaqi sharti tufidu al-umum, na nuna komai kankantar abin da ka shugabanta na al'ummar musulmi. Idan matar ka kake shugabanta, ai matar musulma ce, ka riƙe wani shugabanci kenan a hannunka na matarka. Idan sama da ɗaya ce, idan ƴaƴa ne, idan sama da ɗaya ne, ya kake gudanar da su, ya adalcin ka tsakaninka da su? To kuma har a je shugabancin karamar hukuma, har a je shugabancin jiha, har a je dukkan abin da za a je kuma, har a je shugabancin ma'aikata da sauran wurare da kake yin shugabanci. Komai kankantar abin da kake shugabanci, to wannan addu'a za ta shafe ka. Idan ka yi abin kirki, ta shafe ka ta ɓangaren kirki. In ka yi abin tsiya kuma ta shafe ka ta wancan ɓangaren. Duk wanda yake shugabantar wani al'amari kuma ya zanto ya zalunci mutane, ya kuntata musu, to manzo Allah ya riga ya masa wancan addu'ar, Allah kuma zai karɓa. Duk wanda ya tausasa mutane, to manzo Allah ya wancan addu'ar kuma Allah kuma zai karɓa. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya. Banu Isra'ilawa su da can annabawa ne suke shugabantar su. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Duk lokacin da wani annabi ya mutu, sai wani annabi ya maye gurbinsa. Kaga lafazin halaka na nufin mutuwa a nan, ba wai halaka ta barin tafarkin gaskiya ba. Kakan ce halaka fulan, wane ya halaka idan ya bar mai tafarkin gaskiya. Kakan ce halaka fulan ya zanto Babu annabi a bayana. Wa sayakunu ba'di khulafa, bayana za a samu mamaya ne, wane gaji wane, wane gaji wane, gadon sarautar gari kaza, gwamnan gari kaza, gwamnan jiha kaza, mamaya ne a bayana ba annabawa ba. Fa yakthurun, kuma za su yawaita. In sun yawaita kuma za a samu masu zalunci a cikinsu da yawa. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, fa ma ta'muruna, to da me kake umartar mu? Qala, sai manzo Allah ce, aufu bi bai'atil awwal fal awwal, ku cika mubaya'ar da kuka yi wa na farko na farko. Ma'ana idan wani ya zo aka yi masa mubaya'a aka ce shine shugaba, to ku tsayu akan mubaya'ar ku da amintuwar ku da shugabancinsa. Ko da wani ya zo ya yi jayayya da shi don ya ƙwace mulki a hannunsa da ƙarfi, ku tsaya ku taimaki na farkon don ya kada na biyu. Abin nufi, don ya karya wancan na biyun da ya zo zai masa kwacen mulki, da ya zo zai masa juyin mulki. Kun gane? Sun ma'atuhum haqqahum, sannan ku ba su haƙƙinsu. Me haƙƙin shugaba kan talakawa? Shine a samu wa ta'a, ji da biyayya cikin abin da suka yi umarni wanda ya dace da Allah ya ce, maza Allah ya ce. Was'alullaha alladhi lakum, ko kuma ku roki Allah haƙƙin ku da ke wajen su in sun hana ku. Za su iya hana ku haƙƙin, to kar ku ce za ku kwata da ƙarfi, ku ƙyale su da Allah. Ina ba za mu fahimta. Abin nufi, kada ku ce mu tashi mu karɓo shi koda da ƙarfin tsiyari, tunda a lokacin da mulki a hannunsu, su suke da 'yan sanda, su suke da soja, su suke da bindigogi, su dokokin ƙasa suka bai wa damar riƙe bindiga da harsashi, ko ba ba ku damar riƙewa ba ku duka. Da haka lokacin da kuka zo za ku karɓa haƙƙinku da ƙarfi, su kuma ya za su yi? Za su yi amfani da ƙarfin da ke hannunsu don kare kansu. To wajen haka sai a yi asarar rayuka da dukiyoyi ta ɓangarori guda biyu. To gudun wannan sai ku ƙyale haƙƙin ku, Allah ya kwata muku gobe kiyama. Ina fata mu fahimta. Wato wannan hadisin ana kafa hujja da shi wajen cewa ba shi halatta amirul mu'minina, khalifa cikin halifofi, sarkin mummunai, ko da ya zalunce ka, ba shi halatta ka je ka kafa wata daba ka ce da su ku zo mu je mu yi yaƙi don mu kwato haƙƙinmu da ya hana. Dai idan kuka yi haka zai bayi zuwa ga a yi hasarar rayuka ta ɓangarori guda biyu. Ba shi halatta ku ce sai kun cire shi kun tsige shi da ƙarfin tsiya ta hanyar juyin mulki. In an yi haka za a yi kashe-kashe marar amfani. Ina faɗa an fahimta. To gudun wannan kashe-kashen, gudun wannan hasarar dukiya da za ta faru, sai yasa sai aka ce ku ƙyale su da Allah, Allah zai kwata mulkin, zai kwata muku haƙƙin ku gobe kiyama. Fa inna Allah sa'iluhum, lalle Allah zai tambaye su amma star'ahum, dangane da abin da ya ba su kiwo ranar tashin kiyama. Wato a nan gurin malamai suka ce cikin wannan hadisi akwai abin izina. Abin izina dai shine ashe Ubangiji ta'ala yana danka mulki ne a hannun masu addini, domin banu Isra'ilawa gaba ɗaya annabawa ne suke shugabanta su, tasusuhumul anbiya, wato daga a siyasa ne waɗanda suke gudanar da mulkin su, lamarin su su ne annabawa. Idan wannan annabi ya tafi sai kuma a kawo wani annabi. Yace amma ni bayana tunda babu annabi, dan haka mulki zai zama a hannun mutane, ɗaiɗaikun mutane wanda ba annabawa ba. Su ko ɗaiɗaikun mutane akwai mutum na gari, akwai wanda ba na gari ba. To su waɗannan wanda ba na gari ba, ku ba su haƙƙin ku da yake wajibi ku ba su, shine ji da biyayya cikin umarni da suka yi wanda ya dace da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Dan ba a musu biyayya in sun yi umarni da sabo. Abinda duk suka yi umarni na gari za ku bi su. Amma ku haƙƙin ku na wato su kula da haƙƙin ku na magani, na asibiti, na tsaro, na dukkan waɗansu ababai da suke haƙƙin ku, ko da sun hana ku, kar ku ce za ku kwata da ƙarfi, ku ƙyale su da Allah. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Aiz ibn Amr radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Aiz ibn Amr, Allah ya kare da gare shi. Annahu dakhala ala Ubaydillah Ibn Ziyad, ya shiga wajen wani mutum da ake kira Ubaydillah Ibn Ziyad. Fa qala lahu, ya ce da shi, ay bunayya, ya kai dana, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah Kira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna sharrar ri'a al-hutama, ka sani mafi sharrin makiyaya al-hutama shine wanda baya kula da dabbobinsa. Makiyaya na dabbobi, wanda ya fi zama mafi sharrin makiyayi shine wanda baya kula da dabbobinsa, wanda ya kada wannan dabba nan da ƙarfi ko za ta faɗa rami bai dawo ba, baya kula da inda ya kamata ya fita, ina ne mai ciyawa lullub da dausayi ya kai su, baya kula da wurin da ya kamata su sha ruwa ya kai su akan kare su sha ruwa, baya kawai shi ne kora sai ke ana ta tafiya kawai. Wannan ko a cikin dabbobi, mai kiwon dabbobi, wannan shine mafi sharrin su. To ballantana kuma a cikin mutane, mafi sharrin makiyaya, mafi sharrin shugabanni, wanda shi ma baya kula da abin da ya shafi maslahar talakawansa. Irin yadda mafi sharrin makiyaya a ɓangaren dabbobi shine wanda baya kula da abin da ya shafi maslaha na dabbobinsa. To haka mafi sharrin shugabanni shine wanda baya kula da maslahar talakawansa, shi maslahar kansa kawai ya sa a gaba. Fa iyyaka an takuna minhum, ka kiyaye kasancewa cikin su. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Maryam al-Azdi radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Maryam al-Azdi, Allah shi kare ta gare shi, annahu qala li Muawiya, ya ce da Muawiya radiyallahu anhu lokacin da shi Muawiya yake shugaba na musulmai, yake amirul mu'minin, ya je ya same shi yana shugaba, ya ce da shi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, kai Muawiya, ka sani ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi yana cewa man wallahu Allahu shay'an min umuri al-muslimin fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim ihtajaba Allah duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi na cewa man wallahu Allahu shay'an min umuri al-muslimin, duk wanda Allah ya bashi wani abu cikin lamuran musulmai ya shugabantar da shi wani sashi na al'ummar musulmai, fa hatajaba duna hajatihim, sai ya sanya hijabi tsakanin shi da bukatarsu, wa khallatihim da talaucinsu, wa faqrihim da fakirancinsu, ihtajaba Allah duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Shi ma Allah zai sanya hijabi tsakaninsa da bukatarsa da talaucinsa da kuma fakirancinsa a ranar tashin kiyama. Malamai suka ce da haja da khalla da fakar dukkaninsu buƙata ne, sai dai haja buƙatar da ba ta zama ta larura, wadda ko ba ita a iya rayuwa, amma kuma in an same ta za a ji daɗi. To talakawa suna da wannan buƙatar a wajenka, kuma a cikin asusun gwamnati akwai yadda za a yi a biya wannan buƙatar. Daga nan kaga haja ita ce mafi zama kankanta ko sai mai sai khalla. Khalla buƙatar da ta tsara haja tsanani da bukatuwa zuwa gare ta. An gane ku? Ita ma lam tablugh hadd ad-darura lakinnaha qaribatun min ad-darura. Ba ta kai larura ba kamar tilashin rayuwa, amma tana dab da ta zama mai tilashin rayuwa. Yanzu mu buga misali daga cikin misalai. Dangane da mazauna karkara, dangane da mazauna karkara ba mazauna birni ba, don buƙata takan canja daga wuri zuwa wuri. Mu ɗauki mazauna karkara, dangane da mazauna karkara su samu motar haya da za ta dinga zirga-zirga da su daga wancan sashi zuwa wancan sashi a garin da yake karkara ne ko karamar hukuma ce ko maraya ce, samar da motocin haya na yawo a cikin garin. Wannan dole rayuwa ne? Ba dole rayuwa ba ne ba. Kar a faɗi sunan gari ne wani sai na mai da garin su kauye ko ba haka ba, amma akwai garuruka da dama da gasa ba za ka haɗa su da Kano ba ko ba haka ba. Bari mu ɗauki shiya guda huɗu a yamman Kano da kudancin Kano da abin nan. Idan kai arewa da Kano da ka fita daga cikin ƙananan hukumomin da suke cikin birni da kewaye, wace ce ƙaramar hukuma ta farko? A ai kai nisa. Wanda ba ta cikin birni da kewaye, Ungogo, ai ba ta cikin birni da kewaye ko ba haka ba? To ka aka ɗauke ta, mutanen da suke cikin kawai dan a samu motocin haya cikin Ungogo, Dole, a bayan an samu menene kamala. Haka idan kai yammacin Kano, wata karamar hukuma ce ta kusa wadda ita zaka fara shiga? Rimin Gado. To mu ɗauka da Rimin Gado ko Dawakin Tofa, su ne dai a kusa da juna. To a Dawakin Tofa ko Rimin Gado, samuwar mota ta zirga-zirga a cikin gari wajibi ne? Baya cikin dole rayuwa. Ina fata mun fahimta. To kuma idan ka ɗauki kudancin Kano, Dawakin Kudu ce ta farko, ko Dawakin Kudu ko Kura ko Bunkure ko ma wace ce cikin waɗannan. Sannan idan ka fita gabashin Kano ba, Gezawa misali. Aha, to dukkan waɗannan zaka ga garuruka ne da buƙatar motar haya a cikin su baya zama tilashin rayuwa irin yadda a cikin Kano zai zama tilashin rayuwa. To yanzu a can gurin a ce buƙatar motar haya ba tilashin rayuwa ba ne ba, to wannan ta zama haja kenan. To daga nan gurin sai mu ɗauka tsakanin ruwan sha da wutar lantarki a waɗannan garurukan da muka lissafa, wanne ne ya zama dole rayuwa wanda sai da shi? Ruwan sha. Wutar lantarki ba ta zama dole rayuwa ba a can, amma tana kusa da mai. To sai mu ɗauka wutar lantarki a can ta zama ita ce mai khalla, sannan kuma ruwan sha ya zama shine mai faƙa. To yadda zaka buga misalai kenan, wai dan kusanto mana abin a kusa. To duk mai mulkin da ya kasance ya zama shugaba a cikin shiyarsa, sai ya shiga tsakanin hajar mutane da khalla ɗinsu da faƙar ɗinsu, ya sanya hijabi ya ƙi, kuma akwai halin da za a yi, akwai halin a sha ruwan a wadatar da garin da ruwan sha ya ƙi, akwai halin a samu wutar lantarki ya ƙi, akwai halin a sami mota ya ƙi. Mu ɗauki wannan banda su akwai sauran bukatu, akwai maganar magani, akwai maganar firamare, amma mun ɗauki abin ne don buga misali, ba komai sai ka faɗa ba, amma ka ba mutane ma'auni don su gane, ko ba haka ba? To sai ya sanya wannan buƙatar, to shi ya sanya hijabi tsakanin shi da waɗannan bukatu na mutane, to shi ma ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Allah zai sanya hijabi tsakanin shi da karamar bukatarsa da tsakatsakiyar bukatarsa da babbar bukatarsa ranar tashin kiyama. Duk Allah zai sanya masa hijabi tsakanin shi da su. Lokacin da wannan mutum baka sani ba, Amirul Mu'minin ne yake wa magana, ya je faɗa masa wannan hadisi. Kaga akwai buƙatar kenan shugabannin mu riƙa faɗa musu irin wannan hadisan. Da Muawiya ya ji wannan, fa ja'ala Muawiya rajulan ala faidin nas. Sai Muawiya ya samu wani ofisa na musamman, ya ware wata ma'aikata, ya ce kai wane ka zama kai ne shugaban kula da sauraron koke-koken jama'a. Duk wani kuka da kaji na mutane ka isar mun, abin da za mu iya yi mu yi, abin da babu kuɗi mu tsaya mu samu a yi shi. Tun daga nan Muawiya sai ya ƙirƙiro wannan ofishin a cikin masarautarsa na sauraron koke-koken jama'a. Ba wanda kawai za a yi wa dan siyasa a ce an yi, a baiwa abin shela a gidan rediyo da talabijin sama da yadda yake a ƙasa. Ka san yawanci za ka samu a ce an yi kaza, amma a yi ta shela, amma in ka ji a ƙasa akwai abu. Kamar yadda Laraba suke cewa ne, ma aksara asma alhirri walakin ma aqalla alhirri. Suka ce ba abin da yake da yawan suna, ko cikin dabbobi masu yawan suna a Larabci mage tana ciki. Yace to idan ka je ka kalli mage kuma sai ka ganta yar kaɗan, amma ga sunaye da yawa. Ina fata mu yadda. Wato karin magana ne ga dukkan abin da aka kuzuzuta shi amma a ƙasa kuma babu shi a hakika. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi. Ya yan uwa, waɗannan hadisai da Imam Nawawi ya kawo dukkanin su ne ya kawo su ne don tabbatar da ababe guda biyu da aka buɗe babu da su. Abu na farko, wajibcin adalci da jin tausayin talakawa da kula da su. Abu na biyu, haramcin da ke cikin zalunta su da yi musu algushu da yi musu ba daidai ba. Wannan kawai shine abin da zai dunkule. Kuma ba wai talakawa ba, dan kaka ɗauka a ce talakawa a ce to wannan hadisai duk da masu mulki suke. Dukkan wanda yake da shugabanci a ƙarƙashin sa, komin kankantar sa, komin tsakatsakiyar sa, komin girman sa, wannan hadisai sun shafe shi, sun shafe ni, sun shafe ka, sun shafe kowa daga cikin mu gwargwadon abin da yake shugabanta. Babul wali al'adil, babin da yake magana dangane da gwamna mai adalci. Dai idan an ce wali ana nufin sahibu wilaya, shugaba mai adalci. Qala Allah ta'ala: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Wa qala: wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Ayat inna Allah ya'muru bil adli mun karanta ta a farko, amma wannan aya ta biyu Allah ce wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة Allah yawma la dhilla illa dhilluh. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum bakwai Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Anan inuwarsa ba inuwarsa ba shi Allah inuwar zatinsa, a'a, inuwarsa wanda shi ya halicce ta ya samar da ita. Ina ba za a fahimta. Dan kar mutum ya ce ana nufin inuwar Allah, don inuwar Allah na ɗaukar ma'ana guda biyu: inuwarsa ma'ana inuwar zatinsa, inuwarsa ma'ana inuwarsa da ya halicce ta. To wannan nabiyin shi ake nufi, shine yawma la zilla illa zillu, inuwar da zai samar da ita a wannan rana, subhanahu wa ta'ala. Mutum na farko imamun adil, shugaba mai adalci. Shine muka ce imma dai ya zanto al-imamul akbar ko kuma ya zanto mai Imamu wilaya ko sahibu wilaya. Mutum na biyu shabun nasha fi ibadati rabbih, saurayi matashi da ya kafu wajen bautar ubangijinsa, wanda tun yana cikin kuruciyarsa da tashin balaga cikin ibada yake har girmansa. To wannan yana cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. An ambaci saurayi matashi ana nufin ko namiji ko mace. Kaga in namiji ne saurayi kenan, in ko mace ce budurwa kenan. Matashiya da za ta tashi gigin yarantaka da jin kuruciya bai sa ta kaucewa Allah ba, bai sa ta saba ta farkin manzon Allah ba. Matashi da zai tashi gigi na kuruciya da jin gafin balaga bai sa ya kauce wa tafarkin Allah ba. To wannan shine shabun na shafi ibadat rabbi, matashi da zai tashi wajen bauta ga ubangijinsa. An ambaci matashi saboda hadarin da ke cikin shekaru na samartaka. Dan adam da wuya ka ga dan bai yi wasa da shi ba, mace ko namiji, a waɗannan shekaru, sai daga baya yake nutsuwa. To duk wanda Allah ya masa gaman kadar ya tsare waɗannan kwanaki ya bi tafarkin Ubangiji, to yana cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Mutum na uku, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da mutumin da zuciyarsa take rataye a masallaci. Abin nufi yana tunanin halartar sallolin jami'i a cikin masallaci, baya bari ɗaya daga cikin salloli ta ƙetare shi in ba cikin halin tafiya ba inda bai samu sukuni yayi jami'in ba. Amma matakar yana zaman gida, matakar yana cikin koshin lafiya, to yakan yi iyakacin kokarinsa salloli ba sa wuce shi a masallaci. Banda sallah kuma yakan yi iyakacin kokarinsa wajen zikirin Allah a masallaci. Banda wannan yakan yi kokarinsa wajen halartar darussa ko na alkur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na tauhidi a cikin masallaci. Ko ya zauna wata rana kawai da karatun alkur'ani a masallaci. Ma'ana da yana ƙarfafa alaƙa tsakanin shi da ɗakin Ubangiji. Ɗakin Ubangiji shine masallaci. Na huɗu, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, mutum biyu da za su kaunaci juna dan Allah, namiji da namiji ko namiji da mace ko mace da mace, su kaunaci juna dan Allah. Idan an ce ƙaunar juna dan Allah, ƙauna cikin yi wa Allah biyayya kenan, ba cikin sabawa Allah ba. Da idan mutane suka kaunaci juna cikin abin da ke saban Allah ne, kaga ba sa cikin wannan hadisi. Amma waɗanda za su kaunaci juna wajen yi wa Allah da'a da biyayya, ijtama'a alaihi, kan hakan suka haɗu a nan gidan duniya, wa tafarraqa alaihi, kuma kan hakan suka rabu har suka mutu. To waɗannan su ma suna cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Wa rajulun da atku imra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da wato mace ma'abuciyar matsayi da kyau ta kiraye shi dan ya aikata zina da ita, fa qala, ya ce da ita inni akhafu Allah, ni kam ina jin tsoron Ubangiji. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, da mutumin da ya bayar da wata sadaka ya ɓoye sadaka ga barin idan mutane dan kar mutane su gani, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har hannun hagu bai san ba abin da dama ya bayar ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutum da bakwai shine mutumin da ya ambaci Allah khaliyan, a inda ba kowa sai shi, ya tuna Allah, zikirin Allah, fa fadat aynahu, idanunsa suka fitar da hawaye don jin tsoron Ubangiji. To waɗannan suna cikin waɗanda za a yi wa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Malamai suka ce a ciki kun ga akwai imamun adil, da kuma shabun na shafi ibadat rabbi, da kuma rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da rajulan tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Idan kun lura, ku a tunanin ku da wa ya kamata a fara gabatarwa cikin guda bakwai? Wane ne cikin su ya fi kwazo, ya fi himma? Shugaba mai adalci? A'a, mutumin da ya ambaci Allah inda babu kowa sai shi, kaga tsabar ikhlasi kenan, har yayi kuka dan tuna Ubangiji.
A'a, mutumin da mace mai matsayi ma'abuciyar kyau, matsayinta kawai ko ba ta da kyau, ai zai sa mutum ya je so ya kulla alaƙa da ita. Kyanta kawai ko ba ta da matsayi, ai zai sa mutum ya je na son ya gan shi kusa da ita. Amma ga matsayi ga kyau, ta kiraye shi ta bayar da dama, kaga ba shi ne ya neme ta ba. Dan kila shi ta masa kwarjini, to sai kasance ita ce ta neme shi. Amma tare da haka jin tsoron Allah ya hana shi. Wato ku lura, idan kun lura cikin ɗaiɗaikun mutanen, sai kun ga cewa inda kai ne aka ce ka yi lissafi, wa ya kamata ka fara sawa a layin farko? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya ƙyale su, ya sanya shugaba. Shugaba mai adalci fa shi abin da yayi ba wani abu ne da ya shafi kansa ba, wani abu ne da ya shafi wa jama'a. To kuma jama'a ɗin nan gaba ɗaya haƙƙin su a wajen Allah ai ya fi haƙƙin ka kai kaɗai. Shi yasa sai manzo Allah ya gabatar da shi. Tunda a cikin jama'ar nan akwai masu rauni, akwai talakawa, akwai maza, akwai mata, akwai masu ibada, akwai masu kaza. To shi yasa samun shugaba mai adalci a cikin jama'a ya fi samun mai zikiri shi kadai. Dan shi zikirinsa shi kadai zai amfana, amma shugaba mai adalci ba adalcinsa ba zai amfana dukkan jama'a. Duk da cewa zikiri babban abu ne, yana da matsayi, yana da lada, yana da mai, amma kaga a yi koko da za a samu shugaba mai adalci ba ƙaramin abu ba ne. Wato kun ga gabatar da shi lalle yana da mahalli kenan. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce innal muqsitina inda Allah ala manabir min nur alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Rawahu Muslim. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innal muqsitina inda Allah ala manabir min nur. Masu adalci inda Allah, matsayinsu a wurin Allah ranar tashin kiyama, ala manabir min nur, suna kan waɗansu tuddai ne na haske. Manabir jam'in na almimbar. Almimbar shine dukkan wani abu mai tudu. Ina fata mun fahimta. Sawa'un itace ne ko kuma tarin ƙasa ne ko suminti ne ko katako ne. Duk wani abu mai tudu wanda idan ka hau shi ka tsaya, wato na kusa da na nesa za su iya hango ka, ka kere sauran, to wannan abin ya zama mimbari. Shi yasa mimbarin juma'a ake kiransa suna mimbari. Kalmar ya asalin ta larabci ce. Mimbar shine duk abu mai tudu. Yan suna da yawa sai a ce mai manabir. To waɗanda suke yin adalci, sakamakon su a wurin Allah za su kasance alama nabira akan waɗansu tuddai, ko ka ce akan waɗansu mimbarori min nurin na haske. Gashi kaga idan aka ce wani wuri mai tudu mai haske, shi kanshi zai ja hankali a gaishe. To kuma sai ka hau kai, yadda hasken zai jawo hankali a kallo wajen, kaga kenan za a ganka. Wato don nuna matsayin waɗannan mutane a ranar tashin kiyama. To a nan malamai sun yi fassara biyu. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi babban matsayi da Allah zai ba su, ba wai ana nufin wani mambari ko wani tudu ne za a ɗora su a kai ba. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, yadda manzo Allah ya faɗi kalma ya kamata mu ba ta fassara ta. Lalle za a ɗora su kan wani tudu, wani abu na tudu na haske. Tudu kamar mimbari kuma gashi na haske za a ɗora su a kai. Yaya abin yake? Na haske ne. Duk ababen ranar tashin kiyama gaibiya ce. Za ka san su a ilmance amma ba za ka iya gane su ba alal hakikati sai bayan mutum ya gansu da ido. Alama nadira min nur. To za su kasance kan waɗansu tuddai na haske a ranar tashin kiyama. Kamar an tambaya su wane ne, sai manzo Allah ce allazina ya'diluna fi hukmihim, su ne wanda suke adalci cikin hukuncin su. Kaga shugabanni da kuma alƙalai a kotunan su duk sun shiga ya'diluna fi hukumihim, dan su ne ashabul qarar, su ne ma abuta doka a hannu, wanda in doka za su kawo za su yi adalci wajen dokar, ba za su yi zalunci ba, ba za su kawo ba da nufin cin mutuncin wani ko daɗaɗawa wani. A'a, za su kalli maslaha amma, gyara wanda zai shafi dukkan jama'a, ko da a karan fara suwa da ba sa so suwa suna ganin bai musu daidai ba. Sannan kuma wanda za su yi adalci a kotunansu, ba sa ɗaurewa na dan baya da galihu su saki wani idan yana da galihu. A'a, duk wanda ya cancanci ɗaurewa za su ɗaure shi. Ya adilu na fi hukumihim, cikin hukuncinsu, wa ahlihim, kuma suke adalci a cikin iyalinsu. Kaga an sauko daga shugaba al'akbar zuwa ga wanda yake cikin shugabancin cikin mutane, fi ahlihim, cikin iyalinsu. Wato waɗansu daga cikin magabata saboda son nuna adalci cikin ahalinsu, ko da yara guda biyu ne suka zo.
Idan ya kama wannan ya sumbace shi kuma ga ɗayan yana kallo, shi ma sai ya kama shi ya sumbace shi don ya yi musu adalci. Kare ya kasance ya sumbace wannan kaɗai ya kyala wancan bai masa ba, wancan ya ji wani kaikayi ko haushi a zuciyarsa. Yara ƙanana a ce sa'annin juna, wannan ɗan shekara 2, wannan ɗan shekara 2, wannan ɗan shekara 3, wannan ɗan shekara 3. In ya sumbaci wannan kuma sai me ya juyo sai ga wannan shi ma zai wuce sai ya kama shi sai ya sumbace shi don kowanne ya ji daɗi. Ina fata an fahimta. To amma kaga akwai bambanci tsakanin yaro ɗan shekara 2 da kuma wani wanda shi kuma ya fara girma ɗan shekara 15. Ban tsammanin zai ji haushi dan ka sumbaci wannan shi baka sumbace shi ba. Ina fata an fahimta. Wato mutum zai kalli maslahar ƙarami zai fi jin kishi. Ina fata an fahimta. In zai baiwa wannan naira 5 to sai ya baiwa wancan naira 5. In ya ɗauko cingam ya baiwa wannan to kuma dole ma ya baiwa wancan kenan. Wannan shine cikakken adalci. To haka kuma ko matansa yadda zai hira da wannan ya fara'a da ita ya saka mata fuska, haka kuma zai hira da wannan ya fara'a da ita, ita ma ya saka mata fuska. Yadda zai ji koke-koken wannan ya ba ta shawara da ta dace, haka zai ji koke-koken wannan ya ba ta shawara da ta dace. Yadda wannan in wani abu ya shafi iyayenta da ƴan uwanta da danginta zai tsaya ya yi ruwa ya tsaki gwargwadon yadda zai iya, to haka wancan ma in wata matsala ta taso cikin danginta da ƴan uwanta zai tsaya ya ga yayi abin da ya dace. To wannan alladhina ya'duluna fi hukumihim wa ahlihim da iyalansu kenan, masu adalci cikin iyalansu. Kaga abin ba ƙarami ba ne ba ya uwa. A yau mai mata biyu mai mata uku ba duka ba ne suke haka. Za a ga wani ɗaya ce kawai ya kula da ita, sauran ba ruwan shi. Ɗaya ya kula da ita da danginta da yan uwanta, wancan ko ba ruwan shi da ita, ba ruwan shi da danginta, ba ruwan shi da iyayenta. Ɗaya ya jinjina mahaifanta, wannan ko bai ɗauki mahaifanta bakin komai ba. Ɗaya ya kula da 'ya'yanta yana jawo su a jika yana yi musu kowane irin gata, wancan ko bai damu da 'ya'yan ba. Wannan ya yi musu wasa ya jure wa duk laifin da za su yi masa ko wani abu da za su yi na kuskure na yaranta, wancan ko sun yi cin mutunci la'anta da sauransu. To babu yadda za a yi ka samu wannan matsayin a ɗora ka akan tudu na haske faran tashin kiyama in wannan shine halinka.
Ko ta ɓanta.
Dole sai ka yi adalci, dole ka kwatanta adalci tsakankaninsu, yadda in wannan ya laifi ka hore shi, wancan ma in ya laifi ka hore shi. Wa ma wado kuma su ne wanda suke hukunci cikin abin da aka danka a hannunsu na shugabanci, wanda suke hukunci dangane da adalci dangane da abin da aka danka a hannunsu, aka ɗora musu nauyin jama'a. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim da ya rawaito shi. Wa an Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala, an karɓa hadisi daga Auf ibn Malik Allah shi kare da a gare shi. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsara mutum Allah tabbata gare shi yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anuhum wa yal'anunakum. قال قلنا يا رسول الله أفلا ننابذهم؟ قال لا ما أقاموا فيكم الصلاة، لا ما أقاموا فيكم الصلاة. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Auf ibn Malik Allah shi kare da gare shi. Auf ibn Malik ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah ta da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbun shugabanninku su ne waɗanda kuke son su, su ma suke son ku. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuke musu addu'a ta gari, su ma suke muku addu'a ta gari. To waɗannan su ne mafi zababbun shugabanni. Duk shugaban da yake son talakawa, su ma talakawa suke son shi, yake addu'a wa talakawa ta gari, su ma suke masa addu'a ta gari, to wannan shine mafi zaɓaɓɓe cikin shugaba. To wannan ya adadin su yake yanzu cikin al'umma. Wa shiraru a'immatikum, a shararan shugabanninku, mafiya sharrin shugabanninku, alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum, su ne wanda kuke kin su, su ma suke kin ku. Wa tal'anuhum wa yal'anunakum, waɗanda kuke zagin su ku tsine musu, su ma su tsine muku. Ko in koma gefe guda ku ta tsine musu albarka, su ma in sun koma gefe guda sun haɗu, wancan shugaban ya haɗu wancan, wancan chairman ya haɗu wancan, hirar talakawa su suke sa ai mutanen banza ne, ai kaza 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 kaza, in wancan gwamnan ya haɗu da wancan, in wancan haka su suke la'anta ko kuka la'ance su, wannan su ne mafiya sharrin shugabanni kenan. To tsakanin ku da Allah yanzu cikin guda biyu nan, kaga manzo Allah kamar yau yake faɗa mana hadisi, za mu ga cewa zuwa suka fi yawa a yau. A abun a fili yake. Kala da manzo Allah ya faɗa wannan sai Auf ibn Ce da shi qulna, sai muka ce kai ya rasulullah, afala nunabizuhum? Ya manzo Allah, in haka ne ba za mu zare takobi mu yake su ba sai mun kawar da su da ƙarfin tsiya, domin almunabaza shine fito na fito. Afala nunabizuhum, ba za mu yi fito na fito da su ba? Qala, sai manzo Allah ce la, a a, kar ku yi haka, ma aqamu fikum as-sala, matuƙar suna tsaye da sallah a cikin ku. La, kar ku yi haka, ma aqamu fikum as-sala, matuƙar suna tsaye da sallah a cikin ku. Ma'ana musulmai da su matuƙar suna yin sallah. To tunda musulmai da su ba za ku yake su ba, ba za ku ce sai kun cire su daga kan mulki ba ta hanyar ƙwace, ta hanyar wato wa yake da suna juyin mulki. Ku ɗauki takobi da ƙarfin tsiya ku ce sai kun kore su tun da musulmi ne suna sallah. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Ne? To sai ana wajen nan gurin na ƙarasa. Kuna kun me ce? Afala nabihum? Qala la, ma aqamu fikum as-salah, ma aqamu fikum as-salah, wa idza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu fakrahu 'amalahu wa la tanzi'u yadan min ta'a. Abinda wannan cikin yake nufi yana cikin wata riwaya daban ta wani hadisi. A idza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahuna, idan kun ga wani abu da kuke ki dangane da shugabanninku, wani hali mara kyau da kuke kinsa dangane da shugabanninku, fakkara ko amalu, to ku ki wannan aikin kadai da yake aikatawa. Wala tanzi'u yadan min ta'a, amma kar ku zare hannunku daga da'a ku ce za ku yi tawaye, kar ku yi haka. Nazul yadi min ta'a shine ka ce ni daga yau wannan gwamnan na jiha ba gwamnan na ba ne, ba na itirafi da shi. Daga yau shugaban karamar hukumar nan ba shugaba na ba ne, daga yau sarkin nan ba sarki na ba ne, to da za ta yi da min ta'a kenan. Ina fata an fahimta. Dan na taɓa jin wani malami mai son zuciya ya karanta wannan hadisin sai ce to kaga dukkan wanda ya fita daga gwamnati to ya cire hannun shi daga da'a. Shi ko karɓar mukami a cikin gwamnati zaɓi ne, ba tilas aka baka ba. In za a tafi jihadi shugaba ya kururuwa dole ka fito ko baka san shi. Ina fata an fahimta. In shugaba ya baka wani mukami, ya baka wani matsayi, ya baka alƙalanci, kana da dama ka karɓa, kana da dama ka ƙi karɓa. In ka karɓa ka kwatanta adalci, in ka ƙi karɓa ka ce ba za ka yi ba, wanda zai tilasta maka bisa ga tilas. Nawa mutanen da Umar ya baiwa mukami suka ƙi karɓa, nawa waɗanda ya naɗa alƙalanci suka ƙi karɓa, nawa sauran kulafa suka yi sanar da mutane shugabanci suka ƙi karɓa. Ina fata an fahimta. Ka karɓi shugabanci ko mukami wannan ganin damar ka ne, ko ka karɓa ko ka karɓa. Karɓar ka in kaga za ka iya, rashin karɓar ka in kaga ba za ka iya ba, sai ka ƙi karɓa, shi ya fi maka alkhairi sama da ka karɓa ka je Allah ya kama ka da laifi. Ina fata an fahimta. Don wai idan shugaba baka shugabanci ba fa zai baka ba ne dan ya maka gata. Ga ka'ida ta musulunci ya kamata ka fahimci nauyi da ya dora maka. Ko shi yana ganin kai nawa ne na jawo ka kusa, wannan daban, amma wani ku kenan na mutane, amma wani Allah mas'uliya ya dora kanka. To ya rage na zaka iya yi ko ba zaka iya yi ba. In zaka iya yi sai ka karɓa kuma sai ka yi iyakacin ƙoƙarin ka. In ba za ka iya yi ba, wallahi wallahi billahi la ilaha illa huwa, ka ajiye shi fi maka alkhairi sama da kai. To idan ka ajiye kuma ya halatta ka je ka jawo mutane ka zo ka ce zo mu yaki shugaba, wannan shine musulunci ya haramta maka. Musulunci ya haramta maka wannan. Dan bai halatta ba ka kafa wata ƙungiya ta yaki dan ka yaki shugaba, ka ga cewa dole sai ka kore shi daga kan mulki dan ka naɗa wanda kake so ko su kai ka da kanka. Sai ka ƙyale har lokacin da Allah ya ɗiba masa zai zo ya kare, zai dawo ne akan mulki? Ba zai dawo ba, dole zai zo ya kare ya tafi. To da kace za ka haɗa mutane a faɗa tsakanin kai mutanen ka da kuke son ku kwaci mulki da ƙarfi da shi mutanensa da suke son ya ci gaba da mulki, da ka ce ka yi hakan babu alkhairi a ciki. Dan kamar yadda na faɗa da zo, za a yi hasarar rayuka daga ɓangare guda biyu kuma dukkaninsu musulmai ne. Za a yi hasarar dukiyoyi daga ɓangare guda biyu kuma dukkaninsu musulmai ne. Amma idan kuka ƙyale duk zaluncinsa sai ya gama sai ya tafiyarsa. Ina ba ta Ganin damar ka ne in wani ya karɓa kar ka hana shi ya je karɓi kayansa, ya ga zai iya. Ranar da ya samu gamsuwar ba zai iya ba, shi ma kuma sai ya ƙi karɓa ko ya ajiye bayan ya karɓa. Amma ba ka zuwa ka je ka ce wani ajiye naka, kai ma wani ajiye naka, kai ma wani ajiye naka. Wannan ba adalci ba ne ba cikin addinin musulunci. Sai ka ƙyale mutane kowa da gamsuwarsa. Amma tun da mutane muna raye cikin fitina, cikin rashin sanin addini, sai ya zanto cewa mutanen da ke kan tituna ne suke son kai malami ka ba abin da suke so, ba kai abin da ka karanta cikin addini ba. Wani wanda bai taɓa yin karatun addini ba yana daga gefe so yake abin da ya fahimta ina gani ɗinsa yake son ka yi aiki da ita, ka ƙyale abin da ka karanta na dukkan tarihin musulunci, na dukkan ayoyin alqur'ani da ka sha wahala wajen hada cewa duka ƙyale wannan ka zo ka bi shi dan ya ji daɗi, dan shi muridinka ne ko dan mabiyinka ne ko dan mai sauraron karatun ka ne. To kaga daga lokacin da kai wannan, kai kuma kai da ɗaliban ka waye ke bin wani kenan? Kai kake bin su ko su suke bin ka? Yanzu kai kake bin su kenan. To idan kai kake bin su, me fifikon ilimi akan jahilci? Babu. Ilimin baya da amfani. Ma'ana duk abin da ka haddace na ayoyin alqur'ani da ka sani na hadisi baya da daraja kenan. Amma idan ka riƙe abin da ka fahimta na addini, ka tsaya a kansa da kyakkyawan niyya, kar ka gaggawa cewa sai mutane sun gamsu da kai yau. Kyale su, yau da gobe tana nan. Wanda ya zage ka watan jiya da watan shekaran jiya, watan wata rana sai zo gane cewa sha abin matsayar da ka tsaya da kana da gaskiya. Amma kai idan ka ce sai ya gamsu yau, to shi ba zai gamsu ba sai ka dawo kan matsayarsa, ka ƙyale matsayarka ta ilimi. To me amfanin ilimin ka kenan? Sannan kai kana tana lahirarka, wani kuma yana son shi ka bar duk wannan ka koma ka biya masa bukatarsa. Don me? Babu wani hujja na ka biya wani bukatarsa.
Karmakallahu, ai da aka ce shugabanni wanda ba sa sallah. Da aka tambaya aka ce wanda shugaban da baya.
Ai na ka ce shugaban da bai sallah. Sai aka yi la ma a kamu matuƙar sun tsare muku da sallah, ba ta aka wanda ba sa sallah ba. Matukar sun tsare muku da sallah, ma'ana matuƙar suna sallah kuma sun goyi bayan a yi ta cikin jam'i. Tunda shugabanni na da, manzo Allah yana ba da misali a yadda shugaba ya kamata ya kasance a musulunci. Shugaba musulmi shine limamin juma'a, shine limamin idi. Wannan matan ba ma ce ta nafiya ba, ma ce wadda take wato ainihin ba dai nafiya ba. Ma aqamu fikum as-salat, yani muddata iqamati salati fikum. A matuƙar suna tsayar da sallah, to ba za ku musu tawaye ba. Dan shugaba na da shine shugaba na gwamnati na mulki, shine shugaba a addini, shine limamin juma'a, shine limamin idi. To tunda ya zo yana gudanar da addini, yana gudanar muku da addini, zai limancin juma'a, zai limancin idi, kaga bai rushe muku musulunci ba. Yakan yi waɗansu kurakurai, kila ya sha barasa, ya waɗansu ayyuka na laifi. Don an samu waɗansu daga cikin umara mu'minin a da sun yi. Shugaba ga shugaba ne, an san dan barasa ne, amma kuma za a bi shi. Abdullahi dan Mas'ud ya rinka bin Walid sallah, kuma ya san Walid ɗin nan dan barasa ne. Har wata rana ya zo sallar azhar ya masa sallar asubahi, ya masa raka'a huɗu, kuma ya waiwayo ce in ƙara muku. Ya ce ya tun ɗazu cikin ƙarin nake, tun ɗazu a cikin ƙari ake tun da sallar asubahi an yi raka'a huɗu. Amma kaga wannan sallar ce kawai ba ta bai, ita za ta gyara. Amma gobe in ya zo zai sallah ba za su ce ba za mu bi ka ba, tun da shi ne shugaba kuma ya yarda da sallah din, bai kafirce mata ba. To kun ga wato bambance tsakanin ba abin da yake da dama, abin da ake nufi da ilimi, rarrabe tsakanin ababai guda biyu masu bambanci, hada tsakanin ababai marasa bambanci. Abin da kuma ake kira da jahilci, cakuɗa ababai guda biyu masu bambanci da juna da raba waɗanda ba su da bambanci. To nan jahilci. To wani da ya zo ya kalli irin waɗannan hadisan, sai ya kalli janibin da'a da biyayya da rashin tawaye, to sai ya sa shi ya zanto cikin kowane irin abu, ko da shugaba, shi shugaba kaga yana yin sako daban da yayi umarni da sako. Duk shugaban da yake sako a karan kansa yana sako, za a yi masa da'a ko ba za a yi masa ba? Za a yi masa. Amma duk shugaban da ya yi umarni da a yi sako, to za a yi masa da'a a wannan umarnin? Ba za a yi masa ba. To kaga bambancin kenan. Amma sai wani ya zo ce mutum yana sata, mutum yana shan giya, yana sata yana shan giya, wannan shi kenan. Amma ya ce mu yi sata mu, in yi umarni da sata ba za mu yi ba, in yi umarni da shan giya ba za mu yi ba. Amma da'ar da ya umarni na gari za mu bi shi a kai. Inda ya kuskure, kuskuren shi Shi da ubangijinsa. Za mu so ya daina, kuma za mu mataki na ya daina. Addu'ar Allah sa ya daina, sa waɗansu waɗanda za su iya masa magana ya ji su je su faɗa masa dan ya daina. Yanzu ka duba Mu'awiya, wani ya je shiga daga shi sai shi cikin waɗanda sun isa ya faɗa masa wannan hadisin, kuma nan take ɗauki mataki a kai. To matsalar ma nan gurin ba mu da wanda suka isa da za su je su yi wa shugabanni magana. Ina fata mu fahimta. Saboda wanda ya isa ya yi magana shine kamar a ce wani gawurtaccen mawadaci wanda baya buƙatan komai a gwamnati, yana tsaye da kafarsa. Allah ya wadatar da zuciyarsa bayan ya wadatar da aljihunsa. Ga wadatar zuci, ga wadatar ba abin da yake buƙata a wurin gwamnati. Ita gwamnati zai mata kwarjini saboda wadatar kuɗinsa, ba wadatar zuciyarsa ba. Shi kuma wadatar zuciyarsa zai sa ya ji baya da buƙatar komai a wurinta. Dan kafin gwamnatin ta zo dama shi can wani abu ne, ba ita ce za ta bai da shi wani abu ba. Ina fata mun fahimta. To lokacin da ya je ya samu gwamna ko ya aika aka kira chairman din karamar hukumar su, ya ce yanzu kai Allah ya baka mulkin mutane, ka zo kai kaza, kai kaza, kai kaza, na leƙa wuri kaza, na ga kaza ne, kaza sun yi mun kaza. Akwai mawadatan da zai iya kira shugaban karamar hukuma ya je ga masa magana, yana cewa na tuba, ai haƙuri, ba za a sake ba. To amma ba za su yi ba, saboda ga wadatar kuɗin amma ba su da wadatar zuciya. Yana da wadatar kuɗin amma tare da haka da ya ji za a raba fulotai shi ma kuma sare. To kaga idan zai iya faɗa shugaba wani abu. To kuma sannan sai ka koma kan malamai waɗanda Ubangiji ta'ala bai wa ilimin addini. Waɗanda Allah bai wa ilimin addini, abin da ya kamata su ɗauka, ƙimar duk abin da za su mallaka a duniya na kuɗi ba ta kai ƙimar aya ɗaya ba cikin ayoyin Alƙur'ani. Duk abin da za su samu na mukami bai kai ƙimar hadisi ɗaya ba cikin Bukhari ko Muslim. Sannan su sun samu fifiko akan mutane ne ba dan abin da ke aljihunsu ba, ba dan rigar da suke sawa ba, dan abin da Allah ya ilmantar da su na wannan abin da ke cikin zuciyarsu. To lokacin da suka ɗauke shi ba komai ba ne, suka je wajen mai mulki suka ce kaza, suka je wajen mai kuɗi suka ce kaza, sai mai kuɗi ya ga a ashe abin da kai kake tare da shi baya da kima. Dan da ka ɗauka yana da kima da ya wadace ka ba sai ka zo wajena ba. Tun da ka zo wajena ya nuna nawan ya fi kima. Daga lokacin ka ba shi dama ya ɗauka nashin ne mai kima, kai yanzu ya daina ganin ka da kima ko daraja. To wannan ita ce matsalar da ake ciki. In ba haka ba, duk inda ka ga yawanci ana barna a cikin dukkan gwamnatocin da ko na tarayya ko na jiha ko na karamar hukuma, da malamai ake, da masu sunan malamai ake. Suna nan tsaye ba za su iya faɗawa mai mulki gaskiya ba, saboda kar su faɗa mashi su ɓata. Akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da cutar so suke kowa zai sai yayi da su. Ko Allah ba zai da su ba, su dai mai mulki yi da su. Duk abin da za a yi da su, in za a je Maka a je da su, in za a je umara a je da su, in za a raba fuloti a raba da su, in za a ba da mukami a bayar da su, in za a yi kaza komai ana yi da kai. Har wani daga cikin su ke cewa ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Ɗaya daga cikin su haka yi nassanta mun bin nas, ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Duk wanda ce duk wanda ya kalle ka, kai da ake yi da kai ɗin kuma ka je don wannan maslaha, da wanda ba a yi da shi kuma shi ya bari dan Allah, ya san ko kallon ku akai a fuska, fuskar waccan ta fi taka albarka. Kuma ka tambaye sauran mutane ka ce a kalli fuskar ka, a kalli fuskar shi, sai ka samu fuskar wani ta fi taka albarka. Qawluhu tusalluna alaihim ay tad'una lahum, kuna musu addu'a, shine tusalluna alaihim, la'anna salata bi ma'ana du'a a cikin larabci. Wa an Iyad bin Himar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, daga Iyad ibn Himar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, yana cewa ahlul jannati salasa, yan aljanna mutum uku. Na farko zu sultanin muqsit muwaffaq. Zu sultanin, ma'abucin shugabanci, ma'abucin muqami, muqsit wanda yake adalci, muwaffaq wanda Allah ya datar da shi da faɗin gaskiya da aikata gaskiya. Wannan dan aljanna ne. Zu sultan, ma'abucin mulki, muqsit mai adalci, muwaffaq wanda aka yi wa gaman katar daga tawfiq ne. Na farkon su kenan. Wa rajulun rahimun, da mutum mai tausayi, raqiqul qalbi, mai taushin zuciya, li kulli dhi qurba wa muslim, ga dukkan wani dan uwa dangi makusanci, ga dukkan wani musulmi wanda ke yawan tausayin mutane, da dan uwansa da ya sani da wanda bai sani ba. Kaga an ambaci dan uwa dan haƙƙin dan uwa a wurinka Afifun muta'affifun zu iyal wa afifun, da mutumin da ke nisantar haram wajen ci ko sha ko sutura ko wurin zama. Muta'affifun, mai kame hannu wanda baya roƙon mutane, mai kame kai shine muta'affif, la yas'aluna nasa ilhafa. Zu iyal kuma gashi da yawan iyali. Kaga yawan iyali ne zai sa ya mola, amma kuma tare da haka sai mai ba bai ba. To waɗannan su ne 'yan aljanna. Shugaban da yake adalci, yake kwatanta gaskiya, wanda Allah ya masa gaban ƙasar. Idan Allah ya maka gaban ƙasar, sai kai aikin da ya dace a lokacin da ya dace. Allah ya soka, mutane su soka. Idan Allah ya ƙwace maka gaban ƙasar, ko ka kin aikin da ya dace ko kuma ka yi shi bayan ya zama latti, kaga bai da amfani kenan. Ya kamata ka yi shi tun bara bara waccan, sai ba ka yi shi ba sai a makare. To kaga baka da tawfiki kenan. Duk wanda yake da tawfiki zai abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace, kuma sai kaga Allah ya karkato zukatan duk jama'a suna son shi, kuma bayan shi Allah na son shi. Amma Allah ya ƙwace maka tawfiki, sai kasance kullum aka waye gari mutane ba sa ƙaunar ka, bayan kuma shi Ubangiji ta Allah baya son ka tun tafarkin da kake kai ba nashi ba ne. Sannan idan Allah ya ba shugaba tawfiki, sai ya zanto duk wanda zai ce masa yi, kuma ya kai matsayin ya faɗa masa ya ji ya aikata, to mutum ne na gari wanda ba zai faɗa masa ƙarya ba, ba zai masa algushu ba, zai faɗi yadda zai. Sannan shi kuma duk wanda ya ce yi, mutumin da zai je ya yi ɗin ne da gaske, ba wanda zai ce ba to amma da ya sha kwana ce kai rabu da shi, shi ma yana yi sai. Dan baka iya shugabanci kai dai sai da wa? Sai da mutane. Sarki baya hukunci shi kadai, dole sai da yan majalisa, dole sai da hakimai, dole akwai yan majalisar sarki. To waɗannan gwargwadon ingancin su gwargwadon ingancin fada, gwargwadon lalacewar su gwargwadon lalacewar fada. Haka gwamna baya mulki shi kadai, sai da yan cabinet ɗinsa, sai da yan majalisar gwamnati, sai da yan majalisar zartaswa na jiha. Ba wai yan majalisa na dokoki ba, yan majalisar gwamna. Duk gwamna a Kano, a Jigawa, a Katsina, a Bauchi, a Zamfara, a ina ne, duk inda yake baya iya tafiya da mulki shi kadai sai da wa? Sai da waɗannan. Idan Allah ya maka gaban katar, sai a haɗa ka da ƙwarara masu jin tausayin talakawa yadda kake ji, masu jin tsoron Allah yadda kake ji, masu son gaskiya da adalci yadda kake so. Saboda haka da ka ce da kun zartar za a yi, suna ƙoƙarin su riga ka zartaswa, suna ƙoƙarin su riga ka aikatawa. Amma idan Allah ya ƙwace maka tawfiki, sai haɗa ka da wanda ba na gari ba. Ko an ce ayi alkhairi ba za a yi ba, in kuma ka manta ba za su tunatar da kai ba, in ka tuno a yi ba za su taimake ka kai ba. To kaga wannan shine ƙarshen tashin hankali a wurin mai mulki. Shi yasa wajibi ne ga dukkan wanda Allah ya bai wa shugabanci ya rinka neman shawarar mutane na gari. Dan shi mutum na gari kullum baya kai kansa wajenka a matsayinka na mai mulki, shi yakan koma gefe guda ne, kai ne zaka je ka neme shi a gidansa, a garinsa, a unguwarsa. Kuma babu yadda za a al'ummar manzan Allah gaba ɗaya ka ce ba mutumin kirki, ba zai yiwu ba. Duk yadda duniya ta lalace, a kowane gari akwai masu son gaskiya, akwai masu son riƙon amana, akwai burbushi na mutanen kirki, kuma in ana neman su za a san su. Babbar shaida akan wannan, layin ku na kasuwa, idan na je na tambaye ka ce da Allah a cikin duk layin nan wanne ne kake ganin mutumin kirki? A ce eh ai gaskiya a nan wurin dai mu dai ba mu da kaman wani. Ashe ana samu a unguwar kuma za a samu, a garin kuma za a samu. Ashe akwai inda za ka samu mutanen kirki kenan. Ba sai wanda ya je bai ce ai ga mu, ai mu ne masu son ka, ai mu muka yi kaza, ai mu muka yi kaza, muka yi kaza. Waɗannan ma'ana waɗanda su kawai su suke su samu biyan buƙatar su. To idan Allah bai mai mulki ga mankatar, shi yake neman mutanen kirki da kansa, ya ji shawarar su, shi kenan kuma ya aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar a kuma lokacin da ya kamata ya aiwatar. To fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya arzuta mu da shugabanni na gari masu tsoron Allah, wanda muke da su kuma Ubangiji ta Allah shi gyara mana su, ya sa musu tsoron Allah, ya sa musu takawa, ya sa musu kishi da kuma son gyara a cikin zukatansu, ya raba su da bara gurbin waɗanda suke tare da su suke cutar da su wanda su kuma ba su sani ba. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum. Baya na farko ya ce satin da ya wuce an kawo kissar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama garin Ta'if da irin abin da aka yi masa, kuma da yadda mala'ika da ke kula da duwatsu ya zo ya ce Allah ya turo shi idan ya yarda a kifar da mutanen ko a Sa dutse a kansu. Amma manzon Allah ya haƙuri ya jure. Ya ce to gashi ko mun karanta a cikin Alkur'ani mai girma, Annabi Nuhu ya yi addu'a ta ƙare dangi akan mutanensa, yana cewa rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyara. Wato abin da yake so ya ce, kamar shi Annabi Nuhu bai yi haƙuri ba kenan. To ƙarin bayani a nan gurin shine ka gane cewa Annabi Nuhu bai yi waccan addu'a ba sai bayan da Allah ya masa wahayi cewa to fa ba wanda zai ƙara yin imani a cikin mutanenka, iya wanda ka samu shikenan, yanzu ko ka tsaya a duniya ka ci gaba ba wanda zai yi. Wannan suratul Hud ta nuna haka: wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana wala tabta'is bima kanu yaf'alun. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu cewa daga yau ba wanda zai ƙara imani cikin mutanenka sai wanda dama can ya riga ya yi. To daga nan ne sai ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kaga kenan haƙuri, ya ci gaba da yin haƙuri ko bai amfanin sa. Shi ko manzo Allah ya riga ya faɗi bayanin sa, aka ce a halakar da su, ce a'a, ina fatan a cikin tsatson su a samu wanda zai imani. Kuma haka ne, an samu wanda suka yi imanin a cikin tsatson su. Wannan ya ce da Allah ka yi nasiha ga waɗansu daga cikin samari ahalus sunna da suke zuwa zance wajen 'yan mata, kuma sun san ba auren su za su yi ba, har su 'yan matan su yaudar da su. Wannan kan bai halatta ba ka je zance wurin mace da nufin ita tana nufin za ta aure ka, kai kuma ka san ba auren ta za ka yi ba. Wannan bai halatta ba, domin halatta maka kallanta da yin magana da ita don an halatta maka ne inda nufin aure ne. In ba nufin aure a ciki bai halatta ba. Sai ka haƙuri har sai lokacin da ka aure, kuma babu wani alkhairi a cikin zuwan idan ka je. Wanda ya ce na neman ƙarin bayani dangane da hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cikin Adabul Mufrad, wanda manzo Allah ke cewa aqilu dhawil hayati atharatihim. Abinda hadisin ke cewa, ma'abuta kamala ku yafe musu kurakuransu, tuntuban da suka yi ku kawar da kai kar ku ambace shi. Zawil hay'at ana nufin mutanen da a zahiri suke da rinjayen aikin alkhairi, sawa'un shugabanni ne, mabiya ne, malamai ne, sarakuna ne, a zahiri aikinsa na alkhairi yana da yawa. To sai aka samu wani kuskure a cikin malamai ne, cikin mutane ne wanda ba su da kowane irin nau'i na mulki, amma dai suna da kamala. To idan suka yi kuskure, to sai ku yafe wa kuskuren su saboda mai rinjayen aikin alkhairi da suke da shi. Wannan na magana cewa mace ce ba ta da aure kuma sha'awa tana yawan damunta, sakamakon haka sai take amfani da wani abu da take sawa a gabanta don ta riya a zuciyarta kamar namiji na saduwa da ita har ta samu ta biya bukatarta. Hakan da take ya halatta? Hakan ba daidai ba ne ba, da haka bai kamata ta rinka yin hakan ba. Ta ci gaba da roƙon Allah, Ubangiji ta'ala ya bata miji na gari. Mu ma nan muna roƙa mata Ubangiji ta'ala ya bata miji na gari dan ta fita daga cikin halin da take ciki. Amma alal akalli ya nuna tana jin tsoron Allah tunda har wato bata je ta aikata zina ba. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ci gaba da tsare mata mutuncinta, kuma Allah ya bata miji na gari. Mutum ne yana da kuɗi kuma sun kai kaza, ga figas ɗin ya rubuta uku ya yi sifili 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 guda biyar. To amma inda ya rubuta ya rikitar da ne da ya yi uku ɗin, sai ya yi abin nan, sai ya yi kwama, sai ya je wancan zero zero ɗin can su kaɗai. Kaga sai su ba da kamar 3,000 kenan. In 3,000 ne kuma sifilin ya yi yawa. Amma kuma in ba 3,000 ne da ya kamata kwama ɗin ta je gaban sifili na ɗaya ko sifili na biyu. In gaban sifili na ɗaya take to kaga ya zama 30,000, 30,000 ko babu zakka. In gaban sifili na biyu take ya zama 300,000, to 300,000 kuma akwai zakka. Da haka in kuɗinka 30,000 ne babu zakka, amma in 300,000 ne to akwai zakka.
Ko kuma rage sifilin yayi, yana nufin miliyan 3.
To Kila kuma ya rage yawan sifilin miliyan 3 ne. Saboda haka kuɗin ko dai su zama 3,000 ko 30,000 ko 300,000 ko miliyan 3. To idan kuɗinka 3,000 ne ko 30,000 ne, kaga babu zakka. Idan kuɗinka 300,000 ne ko miliyan 3, to kaga akwai zakka kenan. Kuma abin da zaka bayar shine 1 cikin 40 na wannan adadin kuɗin. 1 cikin 40 ɗin su. Kaga idan kuɗin naira 300,000 ne, kaga zakkar su shine naira 7,500. Shine 1 cikin 40 ɗin su. Haka ne ko? 7,500 shine zakkar su. Idan kuma sun kai miliyan 3, kaga zakkar su shine 75,000. Miliyan 3 ba. Kaga zakka ba ta da yawa kenan. Ma'ana 75,000 za ka bayar in kana da miliyan 3. Domin miliyan 1, 1 cikin 40 ɗinta shine 25,000. Miliyan 2 kaga 50,000 kenan. Miliyan 3 kaga 75,000. Wannan shine abin da za ka bayar na zakka. Kaga ba su taka kara sun karya ba. In mutum ya yaƙi da shaidan, ya yaƙi da zuciyarsa kenan. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya yaƙi kwaɗayin zuciyarsa, to wannan su ne masu rabauta ranar tashin kiyama. Mala ya kamata a faɗakar dangane da mutanen ƙasar Denmark da wata jarida ta wulaƙanta addinin musulunci ta hanyar yin katun da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ababai kakan ƙyale su ne ga wanda ya ji, tunda ba a ƙasar ka aka yi su ba kuma da tazara, yaɗa abin kansa kamar ƙara fito da abin. Nan idan muka yi cara a nan gurin, mutanen ƙasar Denmark ba za su ji ba. Inda a ce za mu yi wani taro ne na 'yan jarida da sunan wata ƙungiya ta addini mai ƙarfi wadda za ta raba bayanai ga jaridu kuma a buga, kaga zai shiga intanet har mutanen ƙasar Denmark su gan musulman Najeriya ma sun yi kururuwa. Amma in mu muka yi a nan gurin, wanda bai san labarin ba ka faɗa masa, ka ƙona masa rai. Shi wanda ya ɓarnar ko bai ji mai kai ba. Ina ba ta fahimta. To wani lokacin shi sa kake ganin wani abin da ake shi a mataki na duniya ba wai dan baka san shi ba, ka san ya faru amma sai kai shiru a kansa dan na kalto shi bai da alkhairi. Ba dukan kawai mutum zai nakalto ba, yakan lura abin da ya dace da maslahar da'awa ko rashin maslahar ta. Wannan yana kula da dabbobi in na fahimci tambayarsa, amma mai dabbobin sai ba da abincin da ba zai ishi dabbobin ba kuma ya riƙa nuna cewa wannan kaɗan kaɗan ɗin za a riƙa ba su. Shi kuma yanzu ya ji wannan hadisin, yanzu ya zai kenan. Sai ka je ka jiyar da shi wannan hadisin, ko ka sai kasa ɗin ka je ka kai masa ya ji. Ko ba haka ba? Wato yawanci mukan yi sakaci dangane da da'awa. Yanzu ku lura adadin da duk suke zuwa makaranta, ba sai nan makarantar ba, ba sai nan masallacin ba, kowane masallaci, kowane malami da yake karatu, adadin mutanen da suke zuwa karatu shine hakikanin adadin da ya kamata a ce sun halarta na musulmai? Ba shine ba. Amma ku da Allah yawa gaban ka ku ne kuke halarta. To sannan akwai danginka da yan uwanka da makwabtanka da naka naka wanda ya kamata su zo. Kullum sun san zaka tafi kuma sun san ka dawo, kuma ba sa kishin zuci. Shekara 5 haka ake yi, kai kana zuwa su ba sa zuwa. To kai wani yunkuri kai na su ji abin da ka ji? Kila ka jawo su shi ya fi alkhairi, kila ka kasa jawo su ba zai gamsu ya zo ba, amma abin da ka ji wajen tattaunawa ko da hira ne ka shigar masa da shi, ba sai ka nuna masa na zo ne in karantar da kai ba, dan sai wani girman kai zo, aka zatul izzatu bil ismi, sai ya ji wani jijji da a ya za ka karantar da ni. Amma ta hanyar hira kana jajjefa abin da ka ji, ka zama kana isar da wannan saƙon kai ma. Manzo Allah da ma ya ce ballighu anni walau ba sai ka kafa minbari ba, ka zama shugaban majalisi, ka shigar ta wannan. Kila ƙasar din ka saya ka je ka kai wa mutum ya ji, to kaga shi ma zai ji shi da kansa kuma shi kadai, kuma ya ji cikakken saƙon. Ba kila kamar yadda in kai zaka isar ba duka zaka iya bashi cikakke ba, dan ba za ka za yi karatun awa 1.5 ka je ka biya wa dukkan mutane, kai ma sai ka yi awa 1.5 kana yi, ba za ka iya ba. Ba kuma zai rufu ba gaba ɗaya ba. To shine alkhairin da ke cikin wanda ka ga lalle akwai buƙatar ya san hukunci kaza, kuma Allah bai karkata zuciyarsa ya je masallacin da ake yi ba, kai ka sai ƙasar ka bashi, sai ka ga shi kuma shi ma ya karu. To ta hanyar haka dai ake samun ilimi ya tsakankanin jama'a. Wannan ya ce kullukum ra'in, hadisin wannan ya nuna kenan ita mace ba ta yin shugabanci sai na gida. Eh, gashi abin da manzo Allah ya nuna, kaga magana ta riga ta kare.
Wannan yake cewa an ce idan ka auro mace a gidan wadata sai ka wadatar da ita da irin abin da ke gidansu. Ba gaskiya ba ne, za ka ciyar da ita abin da yake shine ya ƙarfinka. To idan gidansu gidan wadata ne, kai baka da wadatar, ya za ka kai ciko, kai sata kai ciko? Ko ya za ka kai? Allah yake wa magana daidai samun ka ba daidai samun gidansu. Haka aya ta nuna cikin suratul talaq: liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, dangane da hadisan da aka karanto, wanda duk mafi yawancin su ma ga su ingantattu ne, muttafaqun alaihi ne. To amma sai ka samu malam, wasu malamai idan suna bayani a kansu suna nuna cewa wa hadisan nan kawai ana karanta su ne, an faɗe su ne kamar don tsoratarwa, ba wai tabbata ka suke wai abin nan ba, kamar da wani tazi abin ne ba na dan a dan tsoratar da mutum ne dan ya abin nan da sauransu. Ba a ƙarfafa cewa abin nan haka ne a lahira ba kai ba hakan za a yi ma, sai a yi kamar dan wani gargaɗi a mutum ya dan abin da sauransu.
Wallahi abin da yake da ban tsoro a cikin wannan lokaci da muke ciki, don mutumin da yake kimanta ilimi, ya san mutuncinsa, ya san mutuncin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake jin yadda ake sarrafa waɗansu ayoyi ko hadisai ta kafofin watsa labarai, abin zai kona masa rai. To amma ya ka iya, abin da za ka iya shine dan abin da ka sani ka yaɗa shi. Tun da ake ba a taɓa daina yaƙi ba tsakanin ƙarya da gaskiya tun daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam zuwa yau. Tun daga lokacin yaƙi ya fara tsakanin ƙarya da gaskiya. Gaskiyar annabi Adam a gefe ɗaya, ɗayan kuma gefe fa Iblis. Tun a cikin aljanna suka fara har aka rikito ƙasa, qul na habitu minha jami'a. Kuma Allah ce ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Har a tashi kiyama haka za a ci gaba da yi. Kai da ka san gaskiya ka faɗe ta, wani kuma ya je ya faɗi ƙarya. Babu yadda ka iya da ranka ka ce ba zai faɗi ƙarya ba. Sannan gwargwadon gurɓacewar zamani, gwargwadon yadda ƙimar ƙarya take, gwargwadon yadda zamani kuma yake yawan kyau, gwargwadon yadda ƙimar gaskiya take, kuma gwargwadon yadda mutane garin environment ɗin suke. Idan sun zama mutanen kirki su kimanta gaskiya, in sun zama ba mutanen kirki ba su kimanta ƙarya. Kuma manzo Allah ya nuna daga cikin alamomin tashin kiyama arruwaibida za ta yi magana. Arruwaibida ba ta dabba bace ba. An fassara cikin hadisi da cewa ar-rajul tafi yatakallamu fi amri al-amma. Mutum wulakantacce ba kowan kowa ba, ba wani karatu ba, ba bai bi ta malamai ba, ya rinka magana a madadin dukkan musulmi shi kadai. Wani ma bai karatun addinin ba, kawai marubuci ne ya rinka magana a madadin dukkan musulmi. Ka duba lokacin da maganar shari'a ta zo tun da ana ƙasar, mutane nawa suka riƙa rubuce-rubuce a cikin jarida, su yi hira a mataki na gida, a mataki na waje, suna magana a madadin musulunci da musulmai, a madadin Allah da manzansa. Su ce haka za a yi ba haka za a yi ba, kaza kaza, ko ba karatu suka yi na addini ba. To wannan alama ce ta tashin kiyama, babu yadda ka iya sai ta faru. Babu yadda ka iya, sai dai abin da yake wajibi a irin nan shine duk wanda Allah ya sanar da shi gaskiya dole ne ya yi bayanin ta, ya kuma bayar da lokaci gwargwadon yadda zai iya yi bayani. Kar kuma ya ɗauka cewa zai samu mataimaka ne za su yi masa yawa. Mutane ba sa taimakon ka in kana alkhairi sai kana sharri. Wannan ɗabi'ar ɗan adam haka take. Idan ka zo garin nan kai malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, malamin tauhidi ne, da kuma wani makaɗi ya shigo ɗan wasan kwaikwayo sai ya fi ka mataimaka. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk garin da ka je haka ne, kafin ka samu mataimaka alkhairi sai ka samu mataimaka sharri. Sannan duk mai mulki, duk mala'u wanda ba Allah ne a gabansa ba, yadda zai kimanta malamin tsubu da rufa ido da dabo, kai malamin da zaka ce Allah ya ce annabi ya ce ba zai kimanta ka. To kaga kenan lokacin da ka zo kana ƙoƙarin faɗin gaskiya, dama ka hutar da ranka inuwa, ka ɗauka cewa ba za ka samu mataimaka ba na adadin da ya kamata ka samu. Ka samu dai yan kaɗan, to wannan kaɗan ɗin gwargwadon yadda za ka tsaya su ma su tsaya, gwargwadon yadda Allah zai sa abin albarka ka ci nasara. Amma ka ce sai ka samu mataimaka gaba ɗaya, sai ka samu goyon baya gaba ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan babu yadda ka iya. Amma dai abin da yake wajibi shine ka karanci addini, ka yi bayanin sa iya abin da ka karanta ka sani na gaskiya, haramun ne ka ɓoye shi. Ka zama kamar yadda sahabin da ke faɗa yadda Imam Bukhari ya rawaito, ce wallahi da za a sa wuƙa mai bala'in kaifi a ɗora ta a kan nan, ya ce kuma in san wata kalma da zan faɗa, ya ce sai na riga mai yanka faɗa kafin ya yanka na faɗa.
Ban maka shi, to kuma lokacin da zai mutu kai baka kusa.
Wai su gyara suke so su yi maka. Ka san?
Ya bari, ya bari.
A'a, ba sai abin nan ku daina haka ba. Kowa na iya kuskure, ni ina iya kuskure, shi yana iya kuskure, bai kamata kuma dan mutum yayi yana daga cikin ladabin mukhataba. Idan za ka yi wa mutum magana sai ka jingina, kar ka yi amfani da zamiri na mukhataba, sai ka yi amfani da ba da labari. A mutum maraya ne aka mutu aka bar maka shi, sai kai kuma ba ka da abin da za ka yi. Ka kana danganta abin zuwa gaba abokin magana, amma mutum ne aka mutu aka bar masa maraya, shi kuma baya da abin da zai kula da shi. Kaga maganar ta iya yiwa ni din ne, kai ne, shi ne, wannan da ya fi sauƙi. Ina jin su abin da suke so su ce kenan, amma sun suke ta yin dariya. Na'am.
Da sai ya mahaifinsa sai ya bar takarda wasiya. Ya ce idan Allah ya masa rasuwa a ɗauki wannan a kai, a kawo a kai wa shi ɗan uwansa. To aka kawo shi tun yana jariri. Kai ka riƙe shi har yayi wayo ya kai balaga da sauransu. To kana ta iya ƙoƙarinka har Allah ya sa ya fanɗare. To misali a nan wurin Allah zai tambayi mutum wannan fanɗarewar da ya yaron.
Duk wanda aka bai wa riƙon yaro a matsayin amana, mahaifinsa yana da rai, a'a mahaifinsa ya rasu, abin da yake wajibi in har ya yarda ya karɓa, to shine ya kula da yaron. In yana ganin ba zai iya kulawa da shi ba, to tun farko kar ya karɓa. In kana ganin ba za ka iya ba, tun farko kar ka karɓa. Gara mutum ya ji haushin baka karɓa ba sama da ka karɓa kuma ka ƙyale yaron ya lalace. Ko ba haka ba? Da riƙon ɗan wani yana da wahala. Ko ba haka ba? To amma in kana da ƙarfin halin da kana da yanayin, kana da kula, to sai ka karɓa sai ka kula da shi. To idan kai iyakacin ƙoƙarin ka bayan ka karɓi yaron, amma kuma tare da haka yaron ya fanɗare daga baya, to wannan Allah ya ga ƙoƙarin ka, kai baka da laifi a wajen Allah. Yaro ne ya fanɗare, ba kai ne ba. A'a. Annabi Nuhu sakacin tarbiyya ne yasa ɗansa ya zama kafiri? Za ku ce haka? Kowa zai kyautatawa annabin Allah da yi zato cewa ya yi iyakacin nashi ƙoƙarin, amma yaron ne ya fanɗare. To a nan gurin annabi Nuhu yana da laifi a wajen Ubangiji? Ba ya da laifi.
Ballantana wasiya ce ya bari ya ce idan Allah ya masa.
Duk dai koma menene ne, yadda ka fahimci saƙon, mu manta da batun ya bar wasiya bai bar wasiya ba, kai dai an baka yaro ko shi an bashi yaro, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari. Allah ya sani inda za a bincika ba za a ga sakacin shi a ciki ba, yaro ya lalace, ba ya da laifi a wajen Allah. Shi kenan, magana ta kare. Subhanakallahumma wa